الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 6 ga watan Safar a shekara ta 1446, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 216. Makon da ya gabata ko darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen babu diyafati wa nahwiha, wanda kuma shine ƙarshen kitab ɗin. Da haka za mu tashi farkon kitab. Mala ya ce kitabul jihad, littafin da yake bayani akan jihadi. Jihadi ɗaya ne daga cikin abubuwan da musulunci ya zo da su, ya shar'anta su don tsare addini da kuma tsare mutunci. Wanda shi tsare addini, tsare rai shine kaɗai gaba da shi a cikin abubuwan da musulunci ya sa a gaba wajen kulawa al'umma da su. Abubuwa guda biyar don su ake kafa gwamnati. Abu na farko, tsarewa mutane rayuwarsu. Duk gwamnatin da ba za ta iya tsare rayuwa ba, ba ta da amfani. Abu na biyu, tsarewa mutane addininsu. Allah bai yi mutane a duniya kawai don su ci su sha su kwanta su yi bacci su haihu ba. Idan mutane suka zama wannan shine manufarsu ko wannan shine kaɗai abin da suke iya yi, to ba su da bambanci da dabbobi. Wallazina kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Kafirai su ne wanda ba su da ajanda sai su ci sai su sha, irin yadda tumakai da awakai da sauran dabbobi ba su da ajanda sai ta ci sai ta sha. Amma shi ko musulmi yana da ajanda. Mafi kololuwar ajandarsa shine ya bauta wa Allah, ya mutu ya je ya shiga aljanna, kuma ya tsira daga azabar wuta. To da haka musulunci ya shar'anta dolen dole ne a tsare addini bayan tsare rai. Abu na uku shine tsare dukiya. Shi yasa aka shar'anta haddi na sata. Duk wanda ya sata ko ya taɓa dukiyar wani wacce ta kai nisabi kuma tana cikin hirzi, to za a yanke hannunsa. Hakanan aka sanya haddi na 'yan fashi da makami da dukkanin 'yan ta'adda don a tsare rayuwa kuma don a tsare dukiya. Abu na huɗu shine tsare tsatso. Shi yasa musulunci bai yadda ba da zina, domin in ba a tsare tsatso ba, ba za a san wane ɗan wane ba ne, wane jikan wane ba ne. Kuma shi dukkanin mutumin da ka ga reshensa ya yi kyau, to asalinsa ne ya zama mai kyakkyawa. In dai asali ya gurɓata, to reshe ma gurɓacewa yake yi. Da haka dan mutane su zamo nagartattu, sai musulunci ya tsare musu tsatso, ya shar'anta ga hanyar da take ta halal wacce ita ake so mutane su biyo su zo duniya. Musulunci ya sanya haddi na mazinata, wanda ya aure da wanda bai taɓa yin aure ba. Abu na biyar na ƙarshe shine tsare hankali. Tsare hankali yana da matuƙar muhimmanci a shari'a. Shi yasa musulunci ya sanya haddi na shaye-shaye. Duk wani abu da zai gurɓata hankali, zai gurɓata tunani, to shari'ar musulunci tana yaƙi da shi. Domin shi hankali da shi mutum yake zama mutum, da shi ne Allah yake magana da mutane. Idan ba ka da hankali, to baka kai Allah ya magana da kai ba. Duk maganar da Allah yake ba da kai ake ba. To waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da musulunci ya zo don ya tsare wa mutane su. To shi yasa dan waɗannan abubuwa su samu tsaro sai aka kawo jihadi. Saboda akwai waɗanda su kuma kullum babu abin da suke wa barazana sai ɗayan waɗannan abubuwa. Ko ka samu suna barazana ga rayuwar mutane, ko ka samu suna barazana ga addinin mutane, Ko ka samu suna barazana ga dukiyoyin mutane, ko ka samu suna barazana ga tsatsan mutane, ko suna barazana ga hankulan mutane. To da haka musulunci ya shar'anta jihadi ne ba dan komai ba sai dan tsare kima da tsare daraja da tsare martaba. Shi yasa ma za mu ga cewa musulunci bai ce ba ka yi jihadi sai in kai an taɓa ka. Asalin jihadi kariyar kai ne. Shi yasa za mu ga zaman annabi a Makka gaba ɗaya ba jihadi. Duk ayoyin da suka ce ai jihadi a Madina aka shar'anta su, wanda zaman Makka ya fi zaman Madina yawa. A Makka annabi ya shekara 13, a Madina kuma ya yi 10. In ka haɗa su ne 23 rayuwarsa ta isar da manzanci. To zaman shekara 13 da ya yi a Makka duk babu jihadi. Kullum ca ake da mutane ku yi sallah ku kama hannuwanku. Alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wal ya'fu wal yasfahu. Kullun ca ake kai afuwa ka yafe, kai afuwa ka yafe. An gane ko? To amma shi kafiri, shi dan ta'adda, lokacin duk da yake maka kake ƙyale shi, yake ta tura ka kake ja da baya, to shedan zai iya nuna masa cewa ƙarfinka yafi, zai iya nuna masa cewa ai kai rago ne, zai iya nuna masa cewa baka yadda da abin da kake akai ba ne, zai iya nuna masa cewa ai kai baka da jarumta ne. To wannan shi yasa musulunci a farko bai ce a yaƙi ba. Na farko dan a ja hankalin mutane zuwa ga su gane cewa ba manufar addini bace a kashe wani. Manufar addini shine a yi me? A zauna lafiya. An gane ko? A bauta wa Allah. To amma da kafirai suka ƙi yadda har suka rinka kashewa annabi mabiya, duk da haka ba a ce su rama ba. Shekara 13 manzo Allah ya zauna a Makka, dan Makka ne, haifaffen Makka ne, wa walidin wa ma walada, Uwa da uba.
Ba da lada.
Amma sai da aka mai da shi ɗan ciranin Makka ya fi shi ‘yanci a Makka, domin ɗan cirani in kafiri ne yana yin abin da ya ga dama. Shi ko manzon Allah halaltaccen ɗan garin da shi da sahabbai ba su isa ba. Sai da ta kai aka yi musu ɗaurin talala, bayan yadda ake bin su ana raɗewa ana kashewa, sai da ta kai an hana a yi mu'amala da su, ba za a siya a wajensu ba, ba za a siyar musu ba, ba za a auri 'ya'yansu ba, ba za a aura musu aure ba. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa sai da ta kai mun koma idan muka yi kashi akuya ta yi kashi ba a bambance kashinmu da na akuya, saboda ganyen da akuya take ci shi muke ci. Duk da haka fa annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a Makkan ya yadda a ci gaba da irin wannan zama. Amma tare da haka sahabbai suka shirya wata rana cikin dare suka ce a kashe shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce tuna yayin da kafirai suke kulla maka kullalliya cikin dare, suka kawo shawarwari guda uku. Liyuthbituka, wasu suka ce ai maka daurin talala har ka mutu a haka. Aw yaqtuluka, wasu suka ce a kashe ka. Aw yukhrijuka, wasu suka ce a kore ka ka bar gari. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla makirci na yadda za su cutar da kai, shi kuma Allah yana kulla maka dabarun yadda zai tseratar da kai. Wallahu khairul makirin, Allah ya fi dukkan masu kulla makirci iya warware makirci. To haka manzo Allah ya bar Makka yayi hijira cikin dare, bai kashe dan kowa ba, bai taka wa kowa ba, bai zubar wa kowa ba, amma yana ji yana gani ya bar garinsa cikin dare yana sanda har Allah ya kai shi Madina. Inda kafirai 'yan halal ne, inda masu hankali ne, inda sun san mutunci, sai su yi me? Sai su bashi. Amma duk da haka ba su haƙura ba, Makan Madina ma sai suka sake bin sa. Ai kaga ja da baya ga rago ba tsoro ba ne ba. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce da manzo Allah, udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. Daga yau mun yi izini ga waɗanda ake musu cin kashi sarama, an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Kuma Allah mai cikakken iko ne ya taimake su. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da sun taka wa kowa ba, ballantana su ɓaran masa. Illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai sai dan sun ce su Allah ne ubangijinsu, su Allah kaɗai za su bautawa. Abin da yasa ne mana wannan shimfiɗar da ayoyi da yawa wanda suke nuna in an taɓa annabi ya rama. Wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Saboda sau da dama kafirai da makiya addini da 'yan kanzaginsu suna nuna musulunci addinin ta'addanci ne. Dan me musulunci ya ce a yi jihadi, yaƙi? Duk wancan tarihin da waccan shimfiɗar ba a gaya wa mutane ita. Da musulunci ya ce a yi jihadi saboda me? Me ya jawo? Me aka yi masa? Ya kamata sai ka yi wancan shimfiɗar. Mutum ne ka zo ka samu ya maru wani yana kuka, ba za ka ce masa kawai azzalimi ba, ya kamata ka ji me dalilin marin. Da kai tambaya sai ka ji ai shi kota ya buga mar, shi kuma sai ya mare shi. Da kaga ciko ma sai ya biyo gyattai. Da haka ya kamata musulmi mu waye, mu gane, mu tsaya da kafan mu kyam. Addinin mu babu addinin da ya kai shi tsarki a duniya, babu addinin da ya kai mutunta ɗan adam sama da addinin musulunci, babu addinin da ya kai addinin musulunci san a zauna lafiya. To amma yau turawan yamma, saboda su suke da kafafen sadarwa, sai kaga sun sa hatta wasu daga cikin musulmin suna kyamatar kansu da kansu. Za su zo su ƙirƙiri fitina, su ƙirƙiri yaƙi don su sa wa musulmi kyamatar kansu da kansu. Abu ɗan ƙanƙani na kusa-kusa a nan, yaƙin Boko Haram. Turawa suka shirya wannan wasan kwaikwayon da duk abubuwan da ake mana a ƙasashenmu na kashe-kashe, na rashin mutunci, na zalunci da ta'addanci. Amma babban saƙon shine su kai ga kanu su sa wa musulmi na farko wanda yake wajen musulunci ya rinka ganin ai musulunci addinin ta'addanci ne. Ba wai nan a ƙaramar alhaki ƙungiyar Boko Haram ba, hatta ISIS da kake ji, ƙungiyar duniya da ake cewa ta ISIS ko duk sun faɗa, Hillary Clinton ta fito ta faɗa, duk su suka ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyin, su suke funding ɗinsu da kuɗi don su shagaltar da musulmi a wani waje, su sa musu tashin hankali, su ci gaba da sace dukiyar ƙasashensu, irin abin da mu ake mana a Najeriya. A wani wajen don su sa wa musulmi tashin hankali, su mai da su 'yan gudun hijira, kada su bar su kwakwalansu su yi tunani mai kyau don kar su samu ci gaba, don kar su rinka ƙere-ƙere. Idan yau muna ƙera mota, muna ƙera jirgin sama, muna ƙera kaza, to su me za su siyar? Idan yau ba su fesa mana guba mun shaƙi cuta ba, su kuma suna da kamfaninnikan magani, me za su siyar? Saboda su sun lizumta wa kansu sai sun cutar da wasu za su samu kuɗi. Da haka kada wani musulmi ya rinka tunanin cewa irin waɗannan abubuwan duk da ake yi na wasan kwaikwayon duniya wai musulmi suke yi. Ba musulmi suke yi ba. Akan samu wasu daga cikin arna a kai su ƙasashen Larabawa su koyi Larabci, ƙila su iya jan ayoyi, su iya jan hadisi, su zo su buga bom kuma su yi kabbara. Idan an samu daman gashi nan a ƙasashen musulmi, ba a ban mu mun zauna lafiya ba, ballantana mu ilimi, ba a ban mu mun zauna lafiya ba, ballantana mu sana'a. Ga zaune gari banza nan a cikin mu bila adadin. Gashi nan an siyar mana da ƙwayoyi, yaran mu duk sun zama 'yan ƙwaya. Da haka abu kaɗan na fitina suke nema yanzu nan su fito su taya. Abu kaɗan na fitina suke nema sai su fito su taya. Kaga musulmi ya koma yana satar dukiyar ɗan uwansa yana cewa ganima. Musulmi yake wannan fa, ba wai arne ya zo ya maka wannan ba. To tafiyar tana da tsawo saboda an haƙa masa ramummuka da yawa ya faɗa. To sannan masana tarihi suna cewa idan ka ɗauki yaƙoƙin da annabi a rayuwarsa gaba ɗaya kaf, gaba ɗaya yaƙin da annabi har ya bar duniya, kai har wanda sahabbansa suka yi gaba ɗaya har suka bar duniya, abin da aka kashe a yaƙin bai kai abin da aka kashe a yaƙin duniya na ɗaya ba, bai kai abin da Amerika ta kashe a wasu daga cikin yaƙoƙinta ba, ko a Iraki ko a Afghanistan ba, bai kai abin da Hitler ya kashe ba.
Wannan idan mun ɗauka ma cewa manzo Allah duk yaƙin da yake shi yake kashewa, ba wai shi ba a kashe masa ba. To ballantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka kakkashe masa da yawa kafin ya zo yayi me? Ya rama. Yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanda yafi kowane yaƙi galaba da nasara a cikinsa shine yaƙin Badar. To a yaƙin Badar mutum 70 ya kashe kaf, sai ka ɗauka wasu dubunnan mutane aka kashe. To amma ko bom ɗin da Boko Haram suka buga a Kano, mutum nawa suka kashe a rana ɗaya? To amma gaba ɗaya yaƙin Badar mutum 70 aka kashe. An kashe 70, aka kama 70. In an haɗa nawa kenan? 120 kaf a yaƙin. 140, 140. So da haka dai jihadi a musulunci abu ne wanda yake mai matuƙar tasiri kuma mai matuƙar ƙarfi, kuma an shirya shi ne don tsare addini, don tsare musulunci, don tsare ƙima ta musulmi. Ina fata an gane. Wanda kuma ba wai musulunci ba, duk wata daula, duk wata ƙasa, duk wani tsari dole sai yana da sojojin mai kare shi, kare shi. Ballantana musulunci, maɗaukakin addini, gawurtaccen addini, dole yana da buƙatar sojoji, yana da buƙatar tsare-tsare. Ƙa'idar shine babu zalunci. Dan an ce jihadi ba kawai ana nufin ka fita da ka kai ta kashe mutane wanda kake so ba. Wannan ba shine jihadin musulunci ba. Jihadin musulunci yana da ka'idoji, yana da dokoki, yana da sharuɗa. Matuƙar ya cika wannan ka'idojin da dokokin, halattaccen yaƙi ne. Amma matuƙar bai cika wannan ka'idojin ba da dokokin, ko musulmi ne suke yin sa, to ba halattaccen yaƙi ba ne ba. Wannan shine abin da ya kamata mu karanta a matsayin mu na musulmi, kuma mu sani mu fahimta, dan mu rinka bambance tsakanin yaƙin musulunci da kuma me yaƙi na ta'addanci, yaƙi na zalunci irin wanda Turawa da arna suke yi a duniya. Shi musulunci ba baragada ba ne ba. Ina fata an gane. Shi yasa duk ayar da Allah ya faɗi jihadi a musulunci, bayan ta zaka ga sharaɗi: ku yaƙe su dan kaza dan kaza, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su dan ai maganin fitina. Wannan ku ko ba musulunci ba, akwai wanda zai yana da ikon hana fitina ya ci gaba da barinta tana faruwa? To ita wata fitinar ba za a kashe wutarta ba sai an kakkashe wasu, to sannan za a zauna lafiya. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhiba ghayza qulubihim wa yatuba Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Kaga jihadi ga ka'idoji, ga sharuɗa, ga dalilai, ga sabubba. Fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin fa in intahaw fala udwana illa lil zalimin. Duk inda ka ji ƙare ayar jihadi, ayi jihadi, sai Allah ya faɗi dalili. Ashe kenan ba yaƙin tamore ba ne, ba abu ne na a ci diririn dintsin ba, ba abu ne na ayi da ka ba, ba kawai kana jin haushin wani ba ne sai kai kabbara ka faɗa masa da duka. Wannan ba jihadi ba ne, wannan tamore ne, wannan ta'addanci ne. Ina fata an gane. Lokacin da ake cewa fitina daban, jihadi daban, kada ka ɗauka tsoro ne. Shi rai a wajen mai hankali babu abin da ya kai shi kima da daraja in ka cire addini. Shi yasa duk mai hankali da tunani wanda yake cikin hayyacinsa, ba ƙwaya ya sha ba, to ya san rayuwa ba a bar wasa bace ba. Duk ɗan adam ya san zai mutu, amma mai hankali baya yadda ya mutuwar banza, iyayensa ya yi mutuwar kirki, ya yi mutuwar kyau. Domin haka Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi, ma'ana sai kuna mutanen kirki. Kaga ba tsoro ba ne. Na san zan mutu, ka san zaka mutu, kuma kowa da ajalinsa, kuma kowa ba zai wuce ranarsa ba. Amma mahaukacin ina ne ni zan je in mutuwar banza akan titi? In kai haka baka da hankali, baka san kanka ba, baka san kanka ba, ka yi asarar rayuwarka. Yanzu a wannan zanga-zangar da aka yi kwanan nan, ban sani ba ko kun ga bidiyon wani, ya ban tausayi ƙwarai da gaske, sai da na kwalla. An harbe shi yana cikin jini, ana kace la ilaha illallah, wallahi ya kasa, an yi an ya kasa faɗa.
Abin takaici a ce ka rayu shekara 30, 35, ka zo mutuwa kai irin wannan mutuwar saboda baka da hankali. Ka tafi ka saci kayan mutane, kalmar shahada da tafi komai saukin faɗa ta gagare ka faɗa, da wasa Allah zai hana ka faɗa ta? Wallahi ka taɓo abin da ya fusata Ubangiji a kanka. Yana ni ku riƙe min hannu, zan mutu ba za ku riƙe min hannu ba. Wannan kalmar da ita ya cika. Ban san ko kun gan shi ba, an yi ta yaɗa shi a abin nan. To irin wannan mutuwar samarin mu suke so, da waɗanda suka ci amanar su suka jefa su a cikin bala'i, suke so su tafi su ƙare irin wannan wahalar a banza. Da haka ya kamata mu yi hattara, rayuwa tana da kima, tana da daraja, tana da martaba. Shi yasa Allah ya ce in ka kashe kanka sai yayi maka azaba, saboda ya nuna maka kimar ranka. Kaga dai ran na Allah ne, aro ya baka, amma ka kashe kanka ma Allah ya ce sai na hora ka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku a halaka. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada.
Da haka jihadi shari'ar musulunci ta zo da shi dan manufofi na zaman lafiya ga kowa da kowa, dan a hana ɗan ta'adda ta'addanci, wanda hana shi ta'addancin shi kansa taimako ne a gare shi. Bala ya ce babun jawazul igharati alal kuffari alladhina balagathum da'watul islam min ghairi taqaddumil i'lam bil igharati. Babun da yake bayani akan halaccin kai hari ga kafirai wanda saƙon musulunci ya isa gare su kuma suka yi turjiya ba tare da sai an sanar da su cewa za a kawo musu harin ba. Wannan dan ka ji shi a musulunci haka yake a ko ina ma. Kai mahaukacin ina ne za ka yi faɗa da mutum kuma za ka gaya mar? Ba laifi in ka ga dama ka gaya masa in ka san ka shirya, amma abokin faɗa ba a gaya masa za a zo. Shi yasa Bahaushe ya ce tashin hankali ba a sa maka rana. Wannan ita ce ka'ida. To sannan misali su kafirai idan za a yaƙe su iri-iri ne, kuma shi kansa yaƙin iri-iri ne. Akwai yaƙin kariyar kai, akwai kuma yaƙin tsare kai. Kariyar kai an faɗo ma dole ka kare kanka, shine self defense. Tsare kai shine kana da wani makoci kafiri kuma baka yi lamunta da shi ba, ko ɗan ta'adda ko da yaushe zai iya kawo ma hari. To musulunci ya ce kullum makaminka ya zama a shirye, ka rinka atisaye dan kana tsorata shi, kana daɗa bazama shi dan ka zauna lafiya. Amma matuƙar ka ce a tunda bai faɗo min ba kuma ka san maki ne kuma a shirye yake zai iya faɗo ma, kawai sai ka kwanta kai bacci, to ka zama wawa. To da ka yaƙi iri biyu ne, akwai jihadul hujum, akwai jihadul difa. Akwai yaƙin kai hari dan tsare kai, akwai yaƙin kariyar kai ga wanda ya faɗo maka, shine difa'i din. To wannan ana maganar hujumi, kai hari, an gane ko? Hadisi mai lamba ta 1129, hadithu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam agara ala banil mustalaqi, ya kai hari ga wasu ƴan kabila wanda ake kiransu da banil Mustaliq. Banul Mustaliq wata ƙaramar kabila ce daga Khuza'a, an gane ko? Khuza'a suna daga cikin manya-manyan kabilun Larabawa masu dogon tarihi. To kun san kabila in ta girma takan haifi ƴaƴa, an gane ko? Ƙaramin misali Baya Jidda ai shine uban Hausawa ko? Da Daurama, ko ba haka ba? To amma sun haifi ƴaƴa Hausa bakwai, banza bakwai. Hausa bakwai ana nufin manyan, banza bakwai ana nufin me? Ƙananan. To da haka ita ƙabila in ta girma takan haifi ƙanana. Asali wane shi ma ɗan ƙabila kaza ne, to shi ma sai haifi ƴaƴa, su ma kuma ƴaƴan sai suke dangantuwa zuwa gare shi a matsayinsa na uban ƙabila, shi kuma yana dangantuwa zuwa ga me? Asalin ƙabilar. To da haka dai su Banil Mustalakhi badanun min Khuza'a, ƙaramar ƙabila ce daga Khuza'a, wanda shi al-Mustalakhu ɗin wanda ake wa ita ƙabilar kirari da cewa ƴaƴansa ne. Kamar yadda zaka ga dukkan wani yare ai akwai wani dattijo da ake dangantuwa zuwa gare shi a yaren.
Kamar Kano sai a ce Kanawan Dabo ko jikokin Dabo, Katsina a ce jikokin Dikko ko misali. To shi wannan Mustalak ɗin suna ne na wani mutum ake danganta ita ƙabila zuwa gare shi, a ce Banul Mustalakhi, ‘'ya'yan Mustalaku. Mustalak ɗin shine Ibnu Sa'ad ibn Amr ibn Rabi'a ibn Harith Haritha ibn Amr ibn Amir. To da haka wannan kabilar suna daga cikin kabilun da suka yaƙi da Annabi. Mazala ya taɓa kai musu hari. Wahum garuna, lokacin da Annabi ya kai musu hari ba su sani ba, sun rafkana, ba su yi tsammani ba, ba su yi aune ba. Shine ma'anar wahum garuna, jam'u gharin ay ghafiluna, akhadhahum ala ghirra, ana nufin rafkanannu. Garuna jam'i ne na gharin. Gharin a Larabci ana nufin gafalalle, ai akhadhahum ala ghirratin, Annabi ya cin musu lokacin suna cikin rafkana, suna cikin shagala, ba su yi tsammanin zai faɗo musu da yaƙi ba, kawai sai ga yaƙin ya faɗo musu. To abinda wannan yake nunawa, kana iya yaƙar maƙiyinka ba tare da ka ce da shi ya shirya ba, ba tare da ka sanar da shi ba. Ya danganta gwargwadon yadda maslaha ta haifar. Wata maslahar tana iya haifar da sai an faɗa wa makiya ku shirya ga munan zuwa rana kaza. Wani lokaci kuma ba za a gaya musu ba. Ya danganta da maslaha da yanayi da situation. An gane ko? To sannan wa an'amuhum tusqa alal ma'i, lokacin da Annabi ya kai musu harin, dabbobinsu ma suna gefen rafi suna shan ruwa. Kaga ba shiri kenan. Kamar a ce an faɗo wa mutanen Kano la Allah da yaƙi, duk suna kasuwa, yan singa suna singa, yan kwari suna kwari, yan sabon gari suna sabon gari, yan Ƙofa Wambai suna Ƙofa Wambai, kawai sai a ce ga mahara sun shigo. Ya kaga abinda wannan yake nuna ba zato ba tsammani, domin in an san akwai tashin hankali ba a fita kasuwa. In an san akwai matsala, mutane ba za su je su baza kayansu a kasuwanci ba, sai dai su kulle, a samu masu tsaro, su ma kuma su zo su kintsa. To da haka manzo Allah ya far musu da yaƙi alhalin ba su shirya ba, dabbobinsu ma sun fita kiwo, suna can gefen rafi suna shan ruwa. Faqatala muqatilahum, Annabi ya kashe sojojinsu ko waɗanda suka kai isa yaƙi daga cikinsu, shine Muqatil, mutumin da ko dai soja ne yana yaƙi ko kuma a'a ya kai shekarun ya fita yaƙi. Kun san yaƙi a ƙa'ida ta Musulunci ba kowa ke fita ba, akwai shekarun da in baka kai ba ba za a baka ka fita yaƙi ba. To amma yau ku duba ku ga wani abu dan takaici da muka gani a lokutan zanga-zangan nan, yara fa ƙanana under age su aka saka suka tafi. Duk inda kaga bidiyon 'yan zanga-zanga za ka tsince manyan, amma za ka ga yara ne ƙanana ƙanana. Abin tambaya, ina iyayensu? Kaga wannan yake nuna maka iyaye sun ci amanar Allah, amanar da ya ba su ta kula da 'ya'yansu. Wani abin da zai ƙara maka takaici shine yaran nan suna yo sata, iyayensu su suke aje musu, kuma wai duk sun fita ne don su yi me? Su kawo canji. Canji na me to? Shine abin tambaya. Canji na sata kayan mutane? Canji na ta'addanci? Ya kamata mu gane ya ƴan uwa, abinda muke ta kuka shine shugabanni suna zaluntar mu. To kaga wannan ya nuna an yi walƙiya, an gane ashe ƙananan azzalumai ne suke faɗa da wa? Da manyan azzalumai. Allah ya yi gaskiya, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Haka muke ɗaukan manyan azzalumai sai mu ɗora akan ƙanana. Ƙananan azzalumai ne suke kuka, manyan suna danne su. To in muna so duk mu canja, sai duk mun yi gaya wa kanmu gaskiya, duk mu daina zalunci. Tun ana igo ba za a yi zanga-zangar nan fa, labari fa duk ya biye gari, kowa ya ji. Yara a unguwanni fa sun auna gidajen da za su shiga da rumfunan da za su shiga tun fa ana igobe. Kar ka ɗauka wai abin gesin ya zo, daman da shiri. Yanzu rumfunan kasuwa na kaza, supermarket na kaza, haka aka rinka ɗauki ba daɗi da su, sai sun shiga ana ba za su shiga ba. Mafi yawancin wanda suka mutu mu dai a nan yankin, yunkurin sai sun fasa rumfunan mutane ne, ko dai sai sun fasa Sahad, ko sun fasa Masama, ko sun shiga Dawanau. A nan fa aka yi gurmuzun. Sahad ɗin nan rumfar gwamna ce?
Rumfar sanata ce? Rumfar ɗan majalisa ce? Rumfar shugaban ƙasa ce? Masama rumfar gwamna ce ta majalisa, ta ɗan majalisa, wanda babu kuɗin kama a hannunsa ne, kai ma sai ka je ka cuce shi. Kuɗin da za ka je ka sata a rumfunan mutane fa ba ka da haƙƙi a ciki ko kaɗan. Amma shi gwamna da yake satan naka da naka ne da nasa ya haɗa ya cinye. Yanzu kai kuma ka fita ba naka kwata-kwata, za ka je ka ci na wani. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce haka muke ɗaukan manyan azzalimai mu ɗora akan ƙanana saboda laifinsu duka, laifinsu duka. Wannan shine abin da ba kwa so mu faɗa, kuma sai mun gaya wa kanmu gaskiya. Wallahi in ba mu gyara ba, Allah ba zai gyara ba. Allah bai da ɗa a cikin mu fa, bai da siriki a cikin mu fa. In duka muka mutu bai yi asara komai ba fa. Da haka mu gyara mu ji daɗin rayuwa, kar mu gyara mu yi ta tafiya a banza. Allah baya asara, ku kuke asara da kanku. Ɗazun nan zan fito na ga huɗubar wani malami cikin malamai da ya yi a satin nan, ya ce mutane ya kamata mu yi hankali. Shi dattijo ne, ya ce tun lokacin Shagari, yana yaro lokacin Shagari ana sai da shinkafa ₦15. Ya ce ta dawo ₦25, aka rinka ihu, bala'i ya zo, musiba ta zo. Ya ce tun daga nan ni dai a shekaruna har yau shinkafa gaba take, ba wani mulki da aka yi shinkafa ta yi baya. To yanzu kenan tun kakanninmu da jikokinmu duk azzaluman ne har yau. Ko ku anya dai akwai inda zaluncin yake, da mu da su ɗin ne san makal. Kullum fa ba a canja, gaba ake yi. Ya kawo ya kawo ce har aka zo zamanin Baba Buhari, shugaban ƙasar da ya fi kowa farin jini, wanda ana ganin kamar mai kumfa ya kunu ne, da ya hau gobe za ta canja. Anya matsalar tasu ce su kaɗai ko har da mu? Zai yi mu mune wa Allah daidai ya ta ɗora su su ne mana haka? Wannan ita ce gaskiyar da ba ma so mu gaya wa kanmu, ba ma so mu gaya wa kanmu, amma mu gaya wa kanmu gaskiya. Mun faɗa matsalar a kanmu take. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Muna ta cewa zamani zamani, wane wane, mu ne matsalar kanmu da kanmu. Kuma yana daga cikin rashin adalci da kuka yi wa masu wa'azi. Sun ce muku ku yi addu'a, kuka ce ba za a yi ba, kuɗi aka ba su. Ku yanzu da kuka dawo kuna addu'a kuma kuɗin aka ba ku? Ko uwar bari ce? Bahaushe yake kowa ya tuba dan wuya ba lada. Alam aqul lakum laula tusabbihun, ba mu gaya muku ba? Kuma an za ku yi mana adalci, da kuka zage mu jiya kuka ce an ba mu kuɗi ne don mu hana ku zanga-zanga, yau da kuka dawo kan ra'ayinmu ko fahimtar mu sai ku ce Allah sarki, ashe sun gaya mana, amma ba mu ji wani ya yabo ba har yanzu dai. La qaddar Allah, ba a fatan shari, ba a fatan musiba, amma wallahi summa tallahi cikin abin da muka tsoraci faruwarsa, wallahi 1% bai faru ba. Ba ku san zurfin ruwan ba ne ba, ba ku san zurfin ruwan ba ne ba, amma wallahi 1% bai faru ba, ba kuma ma fatan ya faru. Allah ya kame hannuwan masharranta daga cikinmu. Allah maɗaukakin sarki ka kawo mana agajin gaggawa cikin yanayin da muke ciki. Shugabanni sai sun yi abin da ya dace, mu ma sai mun yi abin da ya dace. In ba haka ba, in ƙasar ta kama da wuta, dukan mu za ta cinye mu wallahi, ba wanda zai fita, ba wanda zai fita. Ƙaramin misali, yanzu da aka yi zanga-zangar, dan Allah gaba aka ci ko baya? Riba ko asara? Kafin zanga-zanga nawa kake siyan fulawa? Da aka yi zanga-zanga aka gama, fulawa nawa ta koma? Kafin zanga-zanga nawa kake siyan shinkafa? Da aka yi zanga-zanga aka gama, shinkafa nawa ta koma? Kafin zanga-zangar nawa kake sayan man fetur? Da aka yi zanga-zanga aka koma, man fetur ɗin nawa ya koma? Kafin zanga-zangar wajaje nawa ake cin arziki, ake kasuwanci? Da aka yi zanga-zangar aka gama, mutum nawa cikinmu yanzu suka rasa aikin yi? Mutum nawa suka mutu yau a cikinmu bayan an yi zanga-zangar? Wani mahaukaci sai ya fito ya ce maka, eh dama, ai daman ba a ce in an yi ba za a mutu ba. Kaga mahaukaci da kake faɗa haka, mu ganka a gaba mana, mu ga ƴaƴanka a gaba mana. Ƴaƴan al'umma kake zuga su su je su mutu? Inda gaske ne waɗanda suke cewa ai zanga-zangan nan a gansu a waje. Na ji wani yana faɗa ya ce abin mamaki, duk waɗanda suke cewa ai zanga-zangan nan yawancinsu ba sa Najeriya.
Akwai wani wanda aka ce ya fi zakalkalewa, ana gobe za a yi zanga-zangar, da aka tambayi yana ina, aka ce yana Cairo. Saboda a social media ne sai ka gan shi kamar a makotanku ne yana nan, amma shi ya cika wandonsa da iska. Kuma za ka sha mamaki, waɗanda suke fitowa suna ai zanga-zangar nan, za ka gan su bulbul fa, su bulbul su. Wani ma za ka gan shi a cikin AC amma yana ai zanga-zanga. Ma'ana kai ka je ka ci gaba da shan wahala, shi kuma yana nan yana cikin inuwarsa. Inda a ce da gaske muke, da kamata ya tun a farko addu'o'i muka yi, muka yi gidauniya. A zo irin yadda muke taruwa a nan, a yi gidauniya mai taro mai sisi, mu haɗa mu tafi gidajen talakawa 'yan uwanmu inda muka san basu ci ba, inda muka san suna wahala. Wallahi da wannan muka yi da yafi mana wannan zanga-zanga. Da wannan kururuwar suka yi duk Najeriya, su yi asusun naira ɗari ɗari su gwada ciyar da 'yan uwansu talakawa, da ba haka ake ba. Amma yau da yawan waɗanda aka je aka kashe, wani ko sannu ba a je an wa iyayensu ba. Su jagororin zanga-zangar ko sannu ba su ma san an kashe ba. Allah ya sa mu gane. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai waɗannan mutane hari, wa an'amuhum tusqa alal ma'i, alhalin dabbobin su ma suna gefen rafi ana shayar da su ruwa. Fa qatala muqatilahum, ya kashe mayaƙan cikin su ko wanda suka isa yaki a cikin su. Abinda wannan yake nunawa a ka'ida shine ba a kashe wanda baya kisa, ba kuma a yakar wanda baya yaki. A gari idan an zo ana yaki, in ka shiga garin zaka gane akwai wanda shi neman ta kansa yake, baya yaƙi. Yanzu idan kuka shiga gari ana yaƙi, sai kuka ga ko kiristoci ne wasu suna coci suna addu'a, ba a kashe su, saboda ya nuna su ba yaƙi suke so ba. Ko ma me suke roƙo, ko roƙa wa ƴan uwansu nasara suke, kar ka taɓa su. Zaka ga mata wasu sun shiga gida sun kukkulle, ba a kai wa waɗannan hari, ba a yaƙa su. To kaga wannan ya bambanta maka yaƙin musulunci da yaƙin duniyanci. Yanzu yaƙin da Isra'ila take da Falastinawa, zaka ga yara ƙanana suke kashewa. Amma a musulunci ko ka kai girman balagagge, in baka ɗau makami ba, ba a yaƙakka. Idan aka shigo garinku ana wuta, sai aka ga kai kayi saranda ka ɗaga hannu, to musulunci bai ce kai a taɓa ka ba. Idan aka ga mutum a ɗakin ibada yana zaune, ba a yaƙarsa a musulunci. To wannan shine bambancin yaƙin musulunci da yaƙin ta'addanci. Ina fata an gane. To amma idan aka tabbatar da cewa wane mai yaƙi ne, to ana yaƙarsa, sawa'an yana cikin sojoji ko baya cikin sojoji. Kai ko mace ce ta ɗau makami ta fito, to ana yaƙarta, saboda ya nuna ita ma mai kisa ce. Amma in ba haka ba, to musulunci bai yadda ba. Da haka wannan shine ma'anar muqatilahum. Annabi ya kashe masu yaƙin cikin su, waɗanda suka isa yaƙin kuma suke yaƙin, to annabi sai ya haɗa da su. Wasaba zarariyahum, ya ribace kuyanginsu, mana matan da ke cikin garin bayan an kashe mazan sai aka ɗauke su suka zama fursunonin yaƙi, suka zama abin nan. To me hikimar da yasa a musulunci idan an kashe maza ake ɗauke matan a mai da su fursunonin yaƙi? Saboda ita mace tun da Allah ya yi ta ba ta iya zaman kanta. In mace ta zama tana zaman gashin kanta, to matsala ce ita a karan kanta. Duk gazawar namiji, ita mace Allah ya yi ta ne ta rabu da shi duk isarta kuwa. Yanzu a ce ga wata sarauniya amma zaman kanta take, ba ta da miji, to gwanda a ce ga wani talaka talak shine mijinta. Amma ga macen da ta san kanta, banda wacce bata san kanta ba. Macen da ta san kanta ta san ba ta zama cikakkiya kammalalliya sai tana ƙarƙashin igiyarwa namiji komin kasawarsa, ko ita take ciyar da shi, amma dai ya zama jagoranta. To wannan shine cikan mace. Shi yasa zaka ga mace mai hankali mai wayo, ko ita ta sayo wa kanta abu, sai ta yi ƙarya ta ce mijinta ne ya sai mata, saboda ya fi isa a wajen mace a ce sai mata aka yi sama da a ce ita ta siya. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa za ku ga a kissar na na Hawwa'u, duk inda za a faɗi Hawwa'u sai an faɗuwa Adamu, saboda a karrama ta. Haka a kissar na na Maryamu, duk inda za a faɗi Maryamu sai an faɗuwa ɗanta Isa, dan a karrama ta, saboda ita mace sai da inuwar namiji. To wannan shi yasa musulunci idan yayi yaƙi ya kashe maza, sai ya ɗauko matan dan yayi musu gata, domin in ka bar mata bayan ka kashe mazansu, to ka lalata al'umma. Abin da zai faru shine za su zamo karuwai, za su zama kaza, za su ta yin abubuwa marasa kyau don su ciyar da kansu abinci, domin ba mazan da za su ciyar da su.
To shine abin da za ku ga Turawa su ne mana idan suka kunna wutar yaƙi a jihohinmu, suka kashe mana maza, sai su zo su yi tantin 'yan gudun hijira, sai su tara matan. To shikenan sai ayyukan ta'addanci su yi ta faruwa a wajen, ai ta musu fyaɗe don a ba su abinci, ai ta yaɗa cututtuka a cikinsu, ai ta yin abubuwa marasa kyau a cikinsu. To Musulunci bai yarda da wannan ba. Ba ka yaƙar maza kuma ka tara mata a waje ka bar su, sai dai a ɗauke su sai a rarraba, kai je kaka kula da waccan, kai je kaka kula da waccan, kai je kaka kula da waccan. Abin da zai nuna maka Musulunci ba cutan matan yake ba, daraja yake ba su a hakan. Zaka ga da yawa cikin irin waɗannan matan Annabi ya aure su. Za mu ji abin da mu a yau ba ma yin irin wannan. Ka tafi tanti ko sansanin 'yan gudun hijira ka auro wata dan ka zame mata gata, ka zame mata uba, ka zame mata uwa, ka zame mata dangi. Manzo Allah haka yake a yaƙin sa. Idan aka yi yaƙi, kaga dai mazan makiyansa ne, matan ma sun fito ne dan su taya mazajen su, amma tunda ta Allah ta kasance an kashe mazan, matan sai a ɗauke su, a girmama su, a mutunta su, a aure su. To kaga wannan ya nuna maka ba yaƙin ƙiyayya ba ne, yaƙin gyara ne. Shi yaƙin ƙiyayya shine yaƙin da zaka ga har kaza an samu sai an kashe ta a gari. Wannan yaƙin ƙiyayya ne. Kaga har jaki an zo an harbe jakuna, ina ruwan jaki, laifin me yayi? To wannan duk wanda ya maka irin wannan yaƙin, kai ka san kin da yake maka ya kai inda ya kai, hajjakin ka bai bari ba. To amma manzo Allah duk irin waɗannan abubuwan, kamar yadda za mu ji a yaƙoƙinsa, yana cewa banda kashe kaza, banda kashe kaza, banda kashe kaza, saboda waɗanda muke yaƙa baƙin su muke ba, so muke su gyaru. To waɗansu gyaran su kangararrun dawakai ne sai da linzami mai wuta. Wani haka ɗabi'arsa take, in dai babu kaifin takobi ba zai bi tafarkin daidai ba. Dan kai ta wa'azi ba za ma ka gan shi a inda kake wa'azi ba, shi wannan hanyar bata haɗo da shi ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farauce matayensu, ya mai da su fursunonin yaƙi. Wa asaba yawma idhin Juwairiya, a wannan yaƙin ne Annabi ya samu matarsa na Juwairiya, asali fursunan yaƙi ce, an gane ko? Ita ce Juwairiya bintul Haris ibn Abi Dirar ibn al-Haris ibn Malik ibn al-Mustalafi. Babanta shine sarkin garinsu lokacin da aka yaƙe su. A wani ƙaulin malamai suka ce da aka raba ita ta fada cikin raban Sabitu bin Qaisin ne, domin idan an samo irin wannan matan raba su ake yi kamar yadda ake raba ganima, su ma suna cikin ganima, sai a ce kaiwa na ɗauki wancan, kaiwa na ɗauki wancan, kaiwa na ɗauki wancan. To ita na Juwairiya, wani sahabi sunansa Sabit ibn Qais, a rabansa ta fada. To shi kuma tana fadawa rabansa, bai da sha'awarta, bai da bukatarta, sai ce na ɗora miki fansa, ki je ki samo kuɗi kaza, in kin bani kin zama ya. To wannan yana daga cikin kuma hanyoyin da Musulunci ya kawo har ila yau dan wa bayi gata, dan ya kashe mai bauta. Musulunci bai yadda da bautar wani ba in ba Allah ba. Shi yasa hatta bayi lokacin da ake bauta, wani ya sai wani ya mai da shi bawa, wani ya kamo wani a wajen yaƙi ya mai da shi bawa, Musulunci sai ya sanya sharuɗa da ƙa'idoji da wasu hukunce-hukunce wanda idan abu ya faru kafara shine ka yanta bawa. Idan kai rantsuwa sai ka yi kaza, sai ka kasa yi ko ka fasa yi, to cikin abin da za ka yi na kankare wannan rantsuwar shine ka yanta bawa. Fa kaffaratu it'amu asharati masakin min awsat ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Idan ka kashe wani da kuskure, yana daga cikin kaffaraka ka yanta bawa. An gane ko? Fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu. Haka nan idan kai zihari wa matarka, wani hukunci ne a fiqihu, shine mutum ya kamanta matarsa da wata haramiyarsa. Ka ce in na sake taba jikinki kamar na taba na mahaifiyata ko kanwata ko yayata, waɗanda dai tsakaninka da su babu aure. To in kai wannan maganar, su a zamanin jahiliya idan mutum ya yi wa matarsa wannan, to da shi da ita ba aure har abada. To Musulunci da ya zo sai ya sassauta hukuncin, dan ka gaya wa matarka irin wannan magana, yanzu bata zama haramiyarka ta har abada ba, amma kan ka dawo akwai punishment, akwai horo da sai amma dan ka kiyaye gobe. To cikin horon akwai tahariru raqabatin min qabli an yatamassa, sai ka yanta baiwa kafin ku sake ci gaba da mu'amalar auratayya tsakanin kai da matar taka. To kaga duk wannan hanyoyi ne na yanta me bayi, dan a daina bautar wani in ba Allah ba, dan a yanta 'yan adam daga bautar mutane 'yan uwansu.
An gane ko? To kuma yana daga cikin hanyar, akwai hanyar mukataba. Mukataba shine ka ce bawanka wani da ka siya ko aka baka, in ya biya ka kuɗi kaza ya zama ɗa. Shine Allah ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khairan. Ku ba ku ɗora musu fansa na in sun biya ku wani kuɗi sun zama ‘'ya'ya, amma fa sai in kun san akwai alheri tare da su. Bawa ne ka san mai ibada, mai sanin ya kamata, mai kishin neman na kansa, to wannan in ba za ka iya ‘yanta shi fi sabilillahi ba, ɗora masa wani ɗan haraji na kuɗi ya baka dan ya ci gaba da cin gashin kansa. Amma bawa ne ka san ɗan sara suka ne, ɗan daba ne, ɗan shaye-shaye ne, to wannan ba a ɗora masa fansa. Gwanda ya ci gaba da zama bawa, ana hora shi, ana kula da shi, ana sa masa ƙaidi, da a bashi ya je ya ci gaba da yi wa mutane ta'addanci. Domin in bawa ɗan ta'adda ne kuma ka ‘yanta shi, to kamar lasisin ta'addanci ka ƙara bashi. An gane ko? Domin lokacin da ya zama ‘yantacce, yanzu in ya laifi ba wanda zai dake shi, ba wanda zai tsoratar da shi, ba wanda zai hora shi. Amma lokacin da yake bawa, in ya laifi ubangidansa zai kamo shi ya yi masa me? Ya hora shi, ya ɗaure shi, ya masa duk abin da ya kamata a yi masa na ladabi. In ma a kai shi gaban hukuma ne, shi zai kama shi ya kai shi. To wannan shine. To da haka ita na Juwairiya, lokacin da aka raba bayi sai ta faɗa raban Sabitu bin Qaisin. To shi kuma Sabitu bin Qaisin sai ya ɗora mata fansa, ya ce kawai ki bani yan kuɗi kaza in sake ki. Kuma daman yar sarki ce fa, manta. To wannan yana nuna maka bala'in yaƙi. Wanda yake kiran yaƙi bai san me yaƙi ba. Yau kana ɗan sarki, a gobe in aka fara yaƙi a garinku za ka iya zama bawa duk sarautarka. Yau kana shugaban ƙasa, a gobe in aka fara yaƙi a ƙasarka za ka iya zama bawa. Yanzu nan sai a ganka kamar birin wasa, yara suna janka a titi. Ku yi googling, ku yi searching a YouTube, ku ga yadda aka kashe Gaddafi. Jansa ake a ƙasa, shugaban ƙasa mai iko. Duk Afirka, wasu sukan yi mubalaga su ce duk duniya ba ƙasar da ta kai ƙasarsa makami. Gaddafi ya tanadi makami saboda ya shirya yaƙi. Shi tun da ya fara faɗa da Turawa ba abin da yake a ƙasarsa sai siyan makami. Duk wata bindiga da ta fito latest mai tsada a Turai, Gaddafi yana siyanta. Da haka Turawa sun tabbatar da cewa Gaddafi ya shirya wa faɗa. To amma a yi gaba da gaba da shi ba za a yi daɗi ba, bari a sa 'yan ƙasarsa su yi masa bore a ruwan sanyi su kashe shi. Kuma tun da suka kashe shi suka fantsama makaminsa a Afirka, tun daga nan muka daina zaman lafiya. Tun da aka fasa Libya, Afirka ta daina zaman lafiya, saboda tun da makaman Libya suka fasu suka shiga hannun mutane, wallahi shikenan zaman lafiyar mu ya ƙare. Wata rana mun je Agadas, kun san Agadas suna gaba da Libya. Wani ɗan Agadas yake ba mu labari, na ga manya-manyan motoci, Hilux, Hilux, manyan Hilux. Ya ce malam, waɗannan Hilux ɗin da kake gani yanzu a Libya neman mutum ake yi ya kawo bindiga a bashi wannan Hilux ɗin. A lokacin Hilux ɗin kuɗinta a Najeriya, ban san yanzu ba, miliyan 30, miliyan 35. Amma gwamnati ta yadda ka kawo mata bindiga ƙwaya ɗaya ta baka wannan Hilux ɗin, saboda ƙwace makami daga hannun mutane shine zaman lafiya. In dai makami zai bazu hannun mutane, to zaman lafiya ya ƙare. Haka gwamnati take musu, amma duk da haka wasu ba sa bayarwa. An ce shugaban ƙasar abin nan, wannan ƙasar Idris Deby, Chadi, an ce wannan laifin yayi wa Turawa ya zama sanadiyar ajalinsa. Sun tara su za su raina musu hankali, za mu taimaka muku akan tashin hankali da yake faruwa a Afirka kaza kaza. Sai tashi ya magana, ya ce wace magana za ku gaya mana irin wannan? Ai tashin hankali ku kuka kunna mana. Ai tunda kuka kashe Gaddafi kuka fasa mana makamansa suka shiga ko ina, tun daga nan muka rabu da zaman lafiya. An ce tun daga nan suka kulla masa, sai da suka kashe shi. Wannan shine yanayin da muke ciki. Amma zaka samu wani wawa bai san ina ya fito ba, bai san inda ya dosa ba, yana a tashi hankali, ayi kaza ayi kaza, saboda baka san yanayin da kake ciki ba. Duk abin da kake rainawa, wannan rashin lafiyan shine ya baka shi. Kwana 3 aka ce kar mu fita, amma ba irin jigatar da ba mu yi ba, ba irin nau'in almajiran da ba mu gani ba. Almajiran safe daban, na rana daban, na yamma daban. Mace ta zo ta kwankwasa maka ƙofa, namiji ya zo ya sallama da kai. An kulle mu fa kwana 3 kadai. Kwana 3 nan fa ba duka ba, muna dan fita, duk kayan kantunan unguwanninmu sai da muka cinye su. A wannan muke neman mu kira wa kanmu bala'i da bakinmu, bala'in da zai zo in ya faru ba a san ranar farawa ba bare ranar karewa.
In takamar ka je ka fasa supermarket ɗin mutane ka yo sata, ka ci abin da ka ci na kayan da ka sato ka ci wata 3. Yau a gaya maka Siriya ina ne ina ne ƙasashen da yau sama da shekara 10 suna yaƙi. Ka kalli abin da yake faruwa a Gaza. To amma saboda bamu san kanmu ba, bamu san ciwon kanmu ba, ba mu da tunani, muke kirawa kanmu da kanmu musiba, muke kirawa kanmu da kanmu bala'i. Muna neman mu yi wa Allah butulci akan wannan abin da ya mana. Allah ya kiyaye.
Amin. Ba da lada.
To da haka Nana Juwairiya ga ta ƴar sarki, amma yaƙi ya mai da ita baiwa, yanzu neman kuɗin fansa take yi ta bayar dan ta ƴantu. In ajiya ne ko shekaran jiya, sarauniya ce, ƴar sarki ce mai isa, ita take kyautar manyan kuɗi, amma yau ta zama baiwa, neman kuɗin da za ta fanshi kanta take. Shi yasa mai hikima, masu hikima zance suka ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Da zaman lafiya kake zama ɗan sarki, amma in babu zaman lafiya to ba sarki ma bare ɗan sarki. Wa kana Abdullahi Ibn Umar fi zalika aljayshi. Abdullahi dan Umar yana cikin wannan rundunar yaƙi da aka je aka gwabza. To ita na Juwairiya lokacin da ta samu kanta a matsayin baiwa tana neman kuɗin fansar da za ta bayar, shine sai ta zo wajen Annabi neman taimako. To wannan kuma zai nuna maka irin tausayi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bawansa fursunan yaƙinsa ya zo wajensa kuma neman kyautai. To kaga wannan yake nuna maka dai har ila bambancin yaƙi na musulunci da yaƙi na ta'addanci. A yaƙi na ta'addanci ba za a zo ana baka ruwa ba, amma a yaƙi na musulunci in ka kama mutum ɗan fursunan yaƙi za ka ba shi abinci, za ka yi masa kyakkyawan mu'amala. Ubangiji ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Su muminan ƙwarai suna ciyar da abinci mai kyau ala hubbihi, a lokacin da ake son abincin ba ya rubabbe lalatacce ba. Wa suke ciyarwa? Miskinan, talaka, wa yatiman, maraya, wa asiran, da fursunan yaƙi. Kuma ciyarwar da babu gori. Akwai wani hamshakin sadauki ɗan ta'adda kafin ya musulunta, shine Sumamatu ibn Assal. Sumamatu ibn Assal wani sadaukin kafiri ne, ya bawa Annabi da sahabbai wahala sosai. Duk wani jarumin sahabi da ka sani in ya fita bayan gari, Sumama yana iya koro shi. Ya kashe sahabbai ba adadi, ya hana hanyar garin su wucewa, musulmai ba sa wucewa, shi kadai yake fita ya tara hanya saboda jarumtaka. Sai da manzo Allah ya fusata wata rana a cikin sahabbai ya ce wai yanzu duk a cikin ku a kasa samun wanda zai kamo mana Sumama? To shine sai tsumin maza ya tashi, suka yi sumame ku suka je suka kamo shi. Aka kawo shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an kawo shi a cikin sarƙa, kaga kyakkyawan mu'amala, manzo Allah ya ce ku daure min shi a masallaci, duk ku tafi ku banni da shi, ni zan yi gadin sa. Aka daure shi a cikin masallacin Annabi, duk sahabbai suka tafi suka bar shi. Manzo Allah shi yake ɗauko masa abinci daga gidansa, abincin da ya ci ya kawo masa ya bashi, ya ce ci, ya ci, ya ci. Annabi yana kallon sa ya ce baka ƙoshi ba a ƙaro, in ya ce eh a ƙaro. Me kake so? Ruwa, a kawo. Sai ya ci ya ƙoshi kuma sai Annabi ya zauna su hira. Da haka aka saba. Sai Annabi sun gama hira, in zai tashi ya shiga gida sai ya ce su mama me kake tsammanin zami ma? Saboda kai ya zama kiwon ragon layya ake masa, ya ci ya ƙoshi gobe a yanka shi. Sai ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in ka kashe ni ba mamaki, ni ma na kashe, makashin maza maza kan kashe. In kuma ka ƙyale ni to kai wannan ba sabo ba ne a ɗabi'arka, an shayi maka laifi ka yafe. Sai Annabi ya dariya sai ya tafi ya ƙyale shi. Gobe ma haka Annabi zai dawo ya kawo masa abinci ya bashi ya ci, a bashi ruwa, ai hira. Sai zai tashi ya ce me kake tsammanin zan maka a ƙarshe? Ya ce in ka kashe ni ba laifi, makashin maza maza kan kashi. In ka ƙyale ni kai ba wani abu ne sabo a ɗabi'arka ba, an san ka kana da haƙuri, safuhun anil jani wa qad yata'attafu sallallahu alaihi wasallam. A rana ta ƙarshe bayan ya ci abinci ya ƙoshi ƙaf, sun yi hira, sai maza Allah ya kama sarƙoƙinsa sai ya kwance, sai ya ce yi tafiyarka, an sake ka. Sai ya ce ni ko in je ina, ai na ga wajen zama. Kawai sai ya kalma shahada, sanadiyar musuluntarsa kenan, saboda kyawun ɗabi'a. Amma yau ka yi faɗa da mutane, yanzu ka kalli faɗan daba da ‘'ya'yanmu suke yi, ‘'yan uwanmu suke yi, faɗan da musulunci bai yi irinsa da kafiri ba suke da ‘'yan uwansu a garin musulmi.
Yara su shiga har kaji ai ta kashewa, har jaki. Ni na sha ganin faɗan daba ba ɗaya ba ba biyu ba, jakai a unguwa an shigo ai ta lakata musu zabira ana yankan su saboda tsabar rashin mutunci. To kaga wannan kwata-kwata musulunci yayi nan, su sun yi nan. To waɗannan su ne fa yau suka dawo suna ɗiban kuɗin musulmai suna cewa sun ci ganima. Zai baka mamaki? Ba zai baka mamaki ba. Kuma wannan shine wai ba za a gaya musu gaskiya ba. Wani yana ganin in an gaya musu gaskiya gata ake musu in suka mutu a haka. In a duniya ka ne musu lauyanci, a lahira baka isa kai wa Allah lauyanci a kansu ba. Ka gaya musu su gyara a yanzu shine kana ƙaunar su. Amma wallahi yanzu wallahi waɗanda aka kashe a wannan zanga-zangar da za a dawo da su, wallahi faɗan da za su yi da waɗanda suka ziga su Allah ne kaɗai ya sani. Ku kuka ziga mu, ku kuka kai mu kuka baro mu, ku kuka yi kaza, ku kuka yi kaza. To amma Allah ya gama hikima, mutuwa in an mutu ba a dawowa. Amma da na kabari zai dawo da an sha labari. Da waɗanda aka kashe a zanga-zangar nan za su dawo su ba ku labari, wallahi su ne jagororin hana kar ai zanga-zanga. Domin ba su da aka kashe ba, waɗanda suka ziga sun yau ba sun dawo sun janye ba da yawa. To me yasa jiya kuka ziga su? Mun muku uzuri saboda tunani tunani ne, label label ne. Akwai abin da wani zai hango kwana 10, kai sai ya zo saura kwana 1 zaka hange shi, saboda lens ɗin tunaninka bai kai ba. Akwai abin da wani tun shekara ya gano maka shi, kai baka gan shi ba, amma kai sai abin ma ya taɓa jikinka kake gane shi. To haka Allah ya mutane label label ne. To amma duk abin da yau ka gane laifinsa, sai wanda ya gano maka illarsa tun shekara ɗaya baya, to ai kaga ya kamata wannan mutumin ya zama abin kimanta da mutunta a wajenka. Abin da yau ka sa ka janye shine abin da shi ya hango maka tun shekaran jiya yake hana ka karkai.
Saka muku da alkhairi.
To da haka dai Abdullahi dan Umar ya kasance cikin wannan runduna da aka yi wannan yaki. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Itqi, babun man malaka min al-arabi raqiqan. Babun fil amri bit taysiri wa tarki tanfiri. Babun da yake bayani akan umarni da sauƙaƙawa da kuma barin yin kora da hali. Musulunci bai yadda ba da ɗabi'ar kora da hali, yin abin da zai bazama mutane. To amma cikin cewa kar ka baza mutane ba ana nufin ka koma bin son zuciyar mutane ba. A'a, duk abin da musulunci bai ce ba, in ka ce sai an yi shi to za ka kori mutane. Amma duk abin da musulunci ya ce a yi shi, in dai an ce a yi shi, to za ka samu wannan abin ba zai kori mutane ba. In kwa kaga mutum ya gudu dan shi, to wannan wata ɗabi'a ce kuma tasa, wani munin hali ne tattare da shi. An gane ko? Yanzu bari in bar mana misali yadda abin zai fito mana fili. Musulunci ya yadda da ai doguwar sallah, kuma ya yadda ai sallah matsakaiciya. Doguwar sallah in za ka yi sallar ka kai kadai ko da kai da ire-irenka, ku yi ta illa ma sha Allah. Yanzu kaga sallar tahajjudi, duk mutumin da ya fito sallar tahajjudi ya zo dan an yi doguwar tsayuwa ya koma yana gunaguni, kaga ƙarya yake yi, wannan son zuciya ne. Me ya kawo ka? Daman ita sallah ce mai tsawo. To amma sallar asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, sai kai doguwar sallar da ta wuce hankali, to wannan baka da gaskiya, baka kyauta ba. Irin abin da ya faru da Mu'azu dan Jabal. Sayyidina Mu'azu dan Jabal sahabi ne daga cikin sahabban Annabi, mahaddacin Qur'ani. Ya zo a unguwarsu shine liman, ko a sallar magriba ko a sallar isha, a raka'a farko ya karance Bakara duka izu 5 ba su muni biyu, aya 280. Ba wai fa ruku'u yayi ba, kuma sai ya tsallaka Ali Imrana. Wani daga cikin sahabbai sai ya janye gefe, yayi sallama, yayi sallah, sai ya tafi. Ana idar da sallah, irin yan zafin nan suka zo suka ce da Mu'azu, wani ana sallah yayi sallama ya tafi. Sai Mu'azu ya ce ku rabu da shi, munafiki ne. Sai ya sakan masa wannan kalmar munafiki, kaga ya bata masa suna, kalmar ta yi nauyi. A lokacin ba wanda zai iya wanke shi sai Annabi. Da haka mutumin yana jin labari Mu'azu ya masa lamba ya ce masa munafiki, gari yana wayewa sai ya tafi wajen Annabi. Ya je ya gaisa da manzo Allah, ya ce ni mutum ne mai sana'ar ƙarfi, ko dai ka ce lebar ko burkila ko ɗan dako. Shi duk mai sana'ar ƙarfi me jarinsa? Ƙarfin. Ƙarfin nan shine ya kwanta da wuri, Ya tattali ƙarfin don gobe ya samu jarin da zai fita ya nemo kuɗi da shi. Ba kamar mai kuɗi ba ne, shi mai kuɗi kuɗinsa shine jarinsa, amma mai sana'ar ƙarfi to ƙarfinsa shine jarinsa. Da haka ya ce ba zan iya doguwar sallah ba da daddare, dole ne ina buƙatar in kwanta da wuri in huta don in yi sammako in tafi wajen aiki in je in yi sana'ata ta ƙarfi. To da na zo masallacin unguwarmu sai Mu'azu ya mana sallah, sai a raka'a farko ya karanta Bakara kuma ya shiga Ali Imrana. Sai na ga ba zan iya jurewa ba, in aka yi wannan sallar da ni to gobe ba zan iya fita kasuwa ba, ba zan iya fita aiki ba, in kuma ban fita ba iyalai na ba za su samu abin da za su ci ba. Ashe kaga tun a zamanin Annabi akwai mutanen da sai sun fita suke samun abinci, kuma har Allah ya naɗe ƙasa dole sai an samu irin wannan mutanen. Kada wani ya zo ya ta ruɗinka, ai kaza, ai tashin hankali dan ka fita daga talauci. In Allah ya rubuta ka cikin talakawa, wallahi ba wanda isa fitar da kai, sai dai ka ƙara zafi akan zafi, ga talauci ga zalunci, kuma ka je ka shiga wuta. Da haka gabar da take tsakanin talakawa da mawadata ya kamata mu fahimce ta. Mai kuɗi fa ba shi yawa kansa kuɗi ba, talaka kuma ba shi yawa kansa talauci ba. Kowa ya ɗauki ƙaddarar da Allah ya masa, mu zauna lafiya. Wa ma yadaril faqiru mata ginahu wa ma yadaril ganiyu mata ya'ilu. Haka Larabawa suka ce, talaka bai sanya aka yi kuɗi ba, mai kuɗi bai sanya aka yi talauce ba. Kaddara ce. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka raba musu rayuwarsu a duniya. To amma wannan zanga-zanga yana daga cikin saƙon da ta nuna baƙin baƙin ciki da hasada tamu talakawa gama mawadata. Hasadar da ta ja har muka yi wa kanmu illa ba mu sani ba. Wajen da ƴan uwanka talakawa mutum 100, mutum 15, mutum 10, mutum 50 suke cin arziki, ka je ka rusa. Kuma an yi magana ka ce kai mai son talakawa ne, kai kaza kaza kaza. Ina son talakawa? Mutanen da ba 'yan jihar Kano ba su ɗauko dukiyarsu su zo jihar Kano don su taimake mu su kafa kasuwanci, amma ku bi su kuna lalata musu dukiya. Yanzu ka ga mai Rufai da irin bakin cikin da aka nuna masa. Wani yaro ake gaya min cewa da aka kama shi suna ci wanda suka fasa Rufaida, wai su daman tun dare suka ce gobe da Rufaida za su karya. Daka tun zanga-zangar ba ta yi zafi ba suka je suka far masa. Kuma abin mamaki aka ce aka yi rashin sa'a kuma ba ma fura a wajen. Yanzu mutum nawa ne suke cin arziki a wajen 'yan Kano? Shi ba ɗan Kano bane ba, ba ɗan Kano bane. Yanzu kana tsammanin wani zai ɗauko dukiya daga jihar su ya kawo muku Kano? Wallahi kun talauci kuke yi wanda zai biyo baya. Yanzu 'yan Najeriya za su fitar da kuɗaɗensu daga jihar Kano. Duk wanda yake kawo kuɗinsa daga wata jiha zai ɗauki. 'Yan waje da suke kawo kuɗinsu su yi investing su zo su yi muku kasuwanci za su daina, kuma akan ku zai ƙare. Kuma ga wani abun bakin ciki, wata ma'aikata NCC ko duk Najeriya ƙwaya shida ce, kuma mu wacce aka kawo mana Kano ta jihohi biyar ce fa, ta jihohin arewa maso yamma ne, da mu da Sokoto da Katsina da Kebbi da Zamfara aka kawo ta Kano, amma suka sace ta suka lalata ta. Wanda gwamnati za ta iya samun kuɗin shiga duk wata miliyan 300 zuwa 350 daga wannan wajen. Amma a cikin ƙasa da awa 24 kun rusa abin da a shekara 10, 10 aka gina, saboda tsabar baƙin ciki da baƙar hasada da ƙyashi. Kuma abin da ya fi komai takaici, ‘ya'ya su yi sata, iyayensu su riƙe musu. Hadda mata wai ana zuwa sata, uwa ta tafi sata, har mata ana gaya min an gansu da TV da kaza. Shi yasa cikin wanda aka kashe har da mata. To me kai ta? Ko kallo ka je, wa yace ka je kallon musiba? Ana zuwa kallon musiba? Kuma yanzu ka tashi a ranar lahira, manzo Allah ya gaskiya, da abin da ka mutu da shi za a tashe ka. Wallahi za a tashe ka kana yin kururuwa irin wacce kake a filin zanga-zanga. Za a tashe ki inda wani abu ka mutu da shi za ka tashi. Gashi a hannunka, don ka je wa Allah da shaida, sannan a hukunta ka kuma a hukunci irin na Allah, hukunci irin na lahira. Wallahi ba musamman mai da kanmu baya ba, shekaru aru aru zami ba mai kwabarin wannan barnar da muka yi wa kanmu ba. Yanzu duk manya-manyan supermarket ɗin nan sun daina sake jiki su rinka zuba kaya a wajen. To ku in ba za su zuba kaya ba, babu kasuwanci, ƴan uwanmu talaka za su sallama daga aiki. Me wa gari ya waya, mu ɗin dai za mu dawo mu ci jikinmu da jikinmu. Da haka mu gane dan Allah, mu nufi Allah, mu kyautata zuciyarmu, mu yi nema, kowa nema ya Allah ya bashi. Ba wanda aka haife shi da kuɗi, ba kuma wanda aka haife shi da cewa wani a talauci zai rayu, a talauci zai mutu.
Duk wanda kaga ya zama, nema yayi Allah ya bashi. Nemi a wajen Allah, ka yi riko da sababi, ka gani in Allah ba zai baka ba. Amma ka tsaya kana bakin cikin wasu, kana hasada wasu, kana kyashin wasu, dan me wane ya zama kaza? Yanzu fa da Allah kake faɗa, ba da shi ba. Kuma a tarihi duk mai hasada baya yake, shi kuma wanda ake wa hasada me yake? Gaba. Saboda kai bayansa kake kallo, shi kuma gaba yake kallo. Mun yi wa kanmu barna, Allah ya kiyaye. Wannan gaskiyar dole mu gaya wa kanmu, ba dan muna jin daɗin faɗarta ba, amma amana ce, sai mun faɗa wa kanmu ita wallahi. Domin in ba mu faɗa ba, ba mu sauke nauyi ba, kuma wallahi sai mun ganta ko ba daɗe ko ba jima. Wannan gaskiyar, ko mu gaya wa kanmu ita ko kar mu gaya wa kanmu ita, wallahi gwanda mu gaya wa kanmu ita kafin ta faru a kanmu, kafin ta zo mana. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin.
Ya ba da lada.
Da haka a musulunci ba a san ɗabi'a ta kora da hali, ko da da sunan addini ne. Ka rinka yin abin da za ka iya, mutane za su iya, a tafi tare. Amma ko da kai za ka iya, in abin nan ba wajibi ba ne, abin da ya sa Allah bai sa ya zama wajibi ba saboda ya san wasu ba za su iya ba, to kar ka kallafa musu. Yanzu da wanda ya karanta Suratul Baqara a raka'a ɗaya da wanda ya karanta Qul Huwallahu, duk ba ɗaya, duk ba sallah suka yi ba? Amma wanda ya karanta Suratul Baqara, in a masallacinsa mutum 10 ne suka yi sallah, to ka rubuta ka aje, gobe da wuya biyar za su dawo, biyar sun gudu. Wanda ya Qul Huwallahu can aka yi sallah cikin annashuwa da raha da komai, mutane suka tafi, gobe za ka ga masallacinsa ya cika. To yanzu so ake mutanen su zo sallah ko ka su zo? Su zo. Wannan shine abin da musulunci yake so. Duk abin da zai zamo al'umma za ta samu sauƙi a yi shi, duk abin da zai zamo al'umma za ta sha wahala a bar shi, ko da a cikin addini ne, ballantana a cikin policy na rayuwa. Shi yasa muna faɗa, mun faɗa a asirce kuma muna faɗa a bayyana, ba don mu burge ku ba, Allah ya sani. Muna gaya wa shugabanni, duk abin da za ku yi na polisin da za ku cutar da al'umma ku, kar ku yi shi, ba zai zame muku alkhairi ba. Aƙalla ka yi mulkin ka gama ana Allah shi ma albarka, yafi yafi. Da haka in dai da gaske mulkin nan dan al'umma ake yi, to a taimaki al'umma, a kawo duk abin da al'umma za ta ji sauƙin rayuwa a cikinsa. Duk wani abin da ya zama al'umma za ta shiga wahala, ko me mai mulki yake ganin zai samu ta wannan ɓangaren, ya haƙura da shi, ya fi masa alkhairi. Saboda ka'idar taisir, inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirina, inna ad-dina yusr, sauƙaƙawa. Ubangiji ya ce yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sauƙaƙa wa al'umma ta, ya Allah ka sauƙaƙa masa, wanda ya kuntata mata, Allah ka kuntata masa. To yanzu wannan addu'ar ba kwa tsoronta, shugabanni? Ba fa talaka ne suka yi muku ba, tun kafin talakawan su zo duniya annabi ya yi ta. Yau ko talaka bai daga hannu ya ce maka Allah ya isa ba, wacce annabi ya yi masa ta wakilci tasa, kuma wallahi sai ta cika, sai ta cika. Ita duniyar ba wai a gama da lafiya ba, girin girin ba, ta yi mai ba farkon ba ƙarshen. Hadisi mai lamba ta 1130, hadisu Abi Musa wa Mu'adhin, hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara musu yadda. An Sa'id ibn Abi Burdata an abihi, daga Sa'id dan Abi Burda daga babansa. Shi Abu Burdan dan Abu Musa ne, shi kuma Sa'idun dan Abu Burdan ne. Kaga kenan yana ruwaya ne daga babansa daga kakansa. Qala, ya ce ba'athan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam jaddahu Aba Musa. Sa'idu dan Abu Burda ya ce baban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika kakansa, baban babansa Abu Musa al-Ash'ari kenan, wa Mu'azan da Mu'azu dan Jabal, ila Yaman, ya aike su zuwa ƙasar Yaman dan su je su zame masa jakadu, ambassadors. Faqala, sai manzon Allah ya ce da su lokacin da za su tafi, ya ce yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa wa mutane kar ku matsa musu. Sauƙaƙawa a addini, sauƙaƙawa a rayuwa, ku sauƙaƙa wa mutane kada ku tsananta musu. Ina fata an gane. Wala wa bashira, kuma ku yi abin da zai sa wa mutane karsashi da farin ciki. An gane ko? Ko karatu kake wa mutane, ya zama akwai usulubi na wasa-wasa, na fara'a-fara'a, to wannan yana jawo me mutane su rinka nishaɗi. Me yasa aka fi jin kaset ɗin Malam Kalarawi a zamanin da yayi zamani? Saboda nishaɗi. Kuma da yawan mutane, saboda yawan rahar da yake, sai suka ɗauka ma wasa yake, shi kuma yana da manufa.
Kuma ya isar da manufarsa da yawa a cikin wasan. Da yawa ya faɗi maganganun da in ba da wasan yake yi ba, ba za su faɗi ba, amma a wasance ya faɗe su, masu hankali sun fahimta, saƙon ya je, ko ba haka ba? Su kuma waɗanda ake so a gaya wa saƙon, su ma sun fahimci da su ɗin ake, amma a wasance. Da haka ya zama ruwan sanyi mai dafa ganda cikin sauƙi. To da haka wannan shine abin da annabi yake nufi, ku zama masu sauƙin hali, sauƙin kai, raha raha, fara'a fara'a. Yanzu wani ya ɗauka cin magani shine imani, da haka in ya ganka ko dariya baya yi, soja soja. A ina muzurai suka zama imani? A ina shan kunu ya zama sifar imani? Ai in dai fara'a bata zama sifar muminai ba, to ka ɗaura fuska ba za ta zama sifar muminai ba. Da haka addinin musulunci addini ne mai sauƙi. In kaga mutum ya kuntata, to kuncin daga gare shi ne, ba daga musuluncin ba. Da yawa daga cikin mutane su ne wa musulunci hukunci da halayya wasu, alhalin musulunci daban, halayen mutane daban. Yanzu wani zai iya cutar ka, dan musulmi ne sai ka ce musulunci ne ya cuce ka? Musulmi zai iya sata, shikenan sai ka ce musulunci ne ya koyar da sata? Musulmi zai iya ta'addanci, shikenan sai ka ce musulunci ne ta'addanci? Kamar yadda kirista zai iya sata, zai iya cin hanci, zai iya zina, zai iya kaza, wannan baya nuna kuma kiristanci ne ya ce haka. Ina ba ta fahimci wannan. To da haka mu rinƙa yi wa kanmu adalci, mu rinƙa bambance halayen mutane da kuma addinai, domin addinai sun zo ne don su shiryar da mutane, don su ɗora mutane akan daidai, amma halayen mutane su ne suka zo suka daddagula waɗansu al'amuran. To da haka manzo Allah yana gaya mana wa bashira, ku rinƙa yi wa mutane albishir, shine gaya musu maganganun da za su faranta musu rai. Shi yasa Allah da kansa yana amfani da wannan method din, wannan usulubin a Qur'ani. Sai ka ji Allah yana ta magana aljanna, yana magana kayan marmari, yana magana matan aljanna, yana magana holewa da annashuwa. Saboda me? Saboda in ba da wannan ba, Qur'anin ba zai daɗi ba. Inda kawai ce ake khuzuhu fagulluhu thumma aljahima sallu, duk ayoyin azaba ne, wani in ya fita ba zai sake dawowa ba. Da wata rana a labarin Shehu Jaha, Shehu Jaha ne ya je wani masallaci, kawai sai ya ji an karanta suratul Baqara. Aka yi dogon karatu kai a sallah, aka yi dogon karatu, Shehu ya sha wahala a tsaye. Bayan an idar da sallah, shi bai san wace sura ba ce, sai ya tambayi wani daga cikin mamu, ya ce wannan wace sura ce? Sai aka ce ai suratul Baqara ce, surar saniya kenan. Shehu ya ce to ai dole ta yi girma surar sa. Washe gari da Shehu ya zo, liman yana kabbara sai fara alamtara kaifa. Shehu yana dosowa kan ya shiga sahu sai ya tambayi wani, wannan ita wace sura ce? Aka ce suratul fili, surar giwa. Sai ce yau ba za a yi sallah da ni ba, in dai jiya ta saniya ta wahal da ni, to ta giwa ta fi wahala. Sai ya cika wandonsa da iska.
Ba da lada.
To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bashira, ku rinka albishir, wala tunfira, kar ku rinka ɗabi'a na kora da hali. An gane ko? Annabi yana gaya waɗannan sahabbai guda biyu, kaga shugabanni ne ya tura, ko ka ce gwamna, ko ka ce ambasada, ko ka ce prime minister, ko dai wani abu, wakilin shugaban ƙasa. Ga ƙa'idojin da annabi yake gaya masa, ƙa'idojin da annabi yake gaya masa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Domin wani lokaci guga tana iya ba da ruwa, a rijiya na iya ba da ruwa, guga ta yi me? Ta hana, ta hana. Manzan Allah an san shi da kyawawan ɗabi'u, amma zai iya tura maka wakili, in wakilin ya bi son zuciyarsa, shi kuma sai ya azabtar da kai. To kaga rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Irin abin da muke ciki a yanzu, a yadda ake cewa shugaban ƙasa ya ce duk ya ba wa gwamnoni kuɗi, amma da yawan gwamnonin ko labari a jihar su ba ji ba, sai da ya tona musu asiri, sai da ya tona musu asiri. Wannan shine abin da ya kamata yanzu hankalinmu ya dawo jikinmu, mu zo mu pressurizing ɗinsu, mu bi ƙa'idoji da dokokin da doka ta tanada, da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci, mu ɗaga musu hankali, ɗaga musu hankali na doka, ba na zanga-zanga ba, domin na zanga-zanga mu za mu kwana a ciki. Amma me doka ta tanadar, idan gwamna ya cuce ku, ku yi, sai ku yi. Me doka ta tanadar, in ɗan majalisa ku ya cuce ku, ku yi, sai ku yi. Me doka ta tanadar, in sanatan ku ya cuce ku, ku yi, sai ku yi.
Yanzu an ce wasu fusatattun samari sun je gidan wani daga cikin jami'an gwamnati, sun ɗebe shinkafar da aka bashi ya raba musu, ya ƙi ya raba. To wannan da shi kuka yi ma da sauƙi sauƙi akan ku je Sahad. Me amfanin ku je Sahad? Shinkafar ku ce? Me amfanin ka tafi da wannan taka ce? Amma shi wannan an ce har da hoton ma shugaban ƙasa, yadda zaka gane daga gwamnati take. Amma an aje, kuma an zo ana ta wani walan keluwa, ana ɗaurewa ƙarya gindi. A gaya musu gaskiya, a fito da abincin talaka a basu su ci. Amma yanzu sun matse ku a Kano, ko sun matse ku a Jigawa, ko sun matse ku a jiha kaza, jira suke ku taka a kafa ku tafi Abuja ku je ku karɓo, bayan tuni an turo. Haka wannan ba daidai bane ba. Da yawan mu mun ɗauka cewa ai kaza. Da haka mu yi wa kanmu da kanmu adalci. Gwamnoni manyan mu suna faɗa, suna nanatawa, mun sha ji, gwamnoninmu su ne matsalolinmu. Da yawan mukan ji masana a ƙasar nan, ko dai ta fuskar tsaro ko ta fuskar tattalin arziki, suna cewa gwamnoni su ne matsala. Domin sau da dama shugaban ƙasa yakan yi abu, ba wai sai wannan ba, har shugabannin ƙasa baya sukan yi abu, amma su sai su ƙi. Yanzu duk lokacin da gwamnatin tarayya ta ce za ta ƙara albashi, su sai su ce ba za su iya ba. Kuma fa an ba su kuɗin, amma sai su ba za su iya ba. To me za ku yi da kuɗin? Gwamnoni su suka fara sunnanta riƙe kuɗaɗen local government, wanda asalin sharri da talaucin da aka jefa al'ummar mu ya fara ne daga riƙe kuɗin local government. Duk aka mai da local government ɗinmu, ƙauyukanmu suka zama ƙeƙashashen waje, busasshen waje. Duk 'yan ƙauye dole su taho birni. Amma lokacin da ake bawa ciyamomi kuɗaɗensu, to aƙalla suna yin kwalbati na unguwanni a ƙauye, suna yin ɗan tituna. 'Yan ƙauye za ka ga ana tsakiyar rani, in aikin gona ya ƙare, za su zo aikin ɗebo ƙasa, cike wata hanya, hanyar da ruwa ya zo ya kwashe ƙasarta, ciyaman ɗinsu sai ya ba da kuɗi, sai ya ce a je a ciko. Duk suna samun irin waɗannan 'yan kuɗaɗen. Amma tun da suka riƙe kuɗaɗen local government suka ji daɗi, suka makalkale, shikenan suka bar local government a bushe. To daga nan ne musiba ta fara. Ɗan ƙauye yana ji yana gani damuna za ta sauka, kuɗin da zai sai buhun taki ɗaya bayi da shi, to ya zai yi noma? Ba zai ba, dole ya taho binni. To in ya taho binni, shi ya yi asara, mu mun yi asara. Shi ya taho, ɗan namu na binnin mu cinye. In kuma mun cinye, shi bai noma wani ba a ƙauye. To dole wacce za a shigo da ita daga waje ta yi mana me tsada. Daga haka suka jefa mu a bala'i. Da haka muna gama gwamnoni da Allah irin yadda muke gama shugaban ƙasa da Allah, ku ji tsoron Allah, ku taimaki talakawanku, ku sakan musu kuɗaɗensu da yake nasu ne ba naku ba. Ku zo musu da dukkan abin da zai sauƙaƙa rayuwa. Yau abin mamaki fa, saboda muguntar wasu gwamnoni, ba fa maganar wai su bawa kowa ba a gari, 'yan jam'iyyar tasu ba sa bawa. Baƙin halin da muguntar har ya kai haka. Ai dai duk muguntarka ya kamata a ce wanda suka wahalta maka kai me ka ba su. To yanzu ba maganar wai a bawa fa talakan gari ake ba, daman shi dan adawa ba za a bashi ba, to na gidan ma ba za a bashi ba. Muguntar ta kai haka. Haba, sai dai al'umma ce haka. Sai talakawa sun yi tunzuri sun kona garin kuma ku ce wani abu. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. To da dai ga abin da annabi a matsayinsa na shugaba na kolin koli yake gaya wa mai gwamnoninsa: yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa kada ku tsananta, wa bashira wala tunaffira, ku yi albishir kada ku zama masu kora da hali, wa tatawa'a, kuma ku haɗa kanku, domin sai shugabanni sun haɗa kai talaka yake zaman lafiya. Duk lokacin da shugabanni suke faɗa, kowa kake goyon baya baka sani ba kanka kake cuta, domin faɗan a kanka yake ƙarewa. Yanzu faɗan da ake yi na sarauta a Kano akan talaka yake karewa, faɗan da ake na siyasa a Kano akan talaka yake karewa. Su duk ba bai shafe su ba. Kai ne za a zo a sa ka ka zagi wancan a social media, wancan shi ma ya rama akan ubanka. Duk akan ku yake karewa. Su ko a jikinsu wai an mutsuni kakkausa. In ma ka zage su, su a ƙoshe suke. In ma ka zage su, su da kuɗinsa a aljihunsu. Kai ku an zagi banza, ga yunwa, ga fatara, ga talauci, ga zagin ubanka. Akan ka ya ƙare. Wancan ya zo ya rushe can, naku ya rushe. Wancan ba ruwansa, ya gama ya tafi. Wancan ya zo ya ce a kai kotu, oho, kai aka kai, ba ruwan wancan. Duk wannan shine abin da yake faruwa fa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwamnoni biyu ya tura. Bari ku ji a ƙarshe abin da ya ce musu: wata tsawa'a, ku haɗa kanku ku jagoranci al'umma. Shine ma'anar tatawa'a.
Ai kuna muttafiqaini fil hukmi wala takhtalifa, fa inna ikhtilafakuma yuaddi ila ikhtilafi atba'ikuma. Haka Fuad Abdul Baqi ya faɗa, Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce kalmar tatawa abin da ake nufi kuna muttafiqaini, ku samu haɗin kai, fil hukumi, cikin duk abin da za ku zartar, wala taktalifa, kada ku samu rarrabuwar kai, fa inna ikhtilafakuma, domin rabuwar kanku ku a matsayin ku na shugabanni, yuaddi ila ikhtilafi atba'ikuma, shi yake jayuwa zuwa ga sabawan mabiyanku. Da wannan muke kira, muna gama shugabannin siyasar Kano da Allah, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ku yi sulhu don mutanen Kano su zauna lafiya. Da wannan muke kira ga sarakuna guda biyu na jihar Kano, mai girma mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ku haɗa kai ku zauna lafiya don talakawa su zauna lafiya. Matukar shugabanni ba su zauna lafiya ba, talaka ba zai taɓa zaman lafiya ba. Ƙaramin misali, a gida in uwa da uba suna faɗa, faɗan a ina yake ƙarewa? Akan 'ya'yan yake ƙarewa. To haka in jiha tana manyanta suna faɗa, to akan wa yake ƙarewa? Akan talakawan yake ƙarewa. Kowa ya kalli Allah ya sani ko me Allah ya yi masa ni'ima ce, kuma Allah zai tambaye shi akan ta. Bai kamata Allah ya maka ni'ima ta zamo kuma wannan ni'imar ka yi amfani da ita wajen gallazawa bayansa ba, ka yi amfani da ita wajen jefa bayansa cikin halin kakanikayi ba. Dole ne duk ɗan adam a duniya yana da masoya. Duk yadda kake ganin wani bai yi daidai ba, a tunaninka ne bai yi daidai ba, wani shi a wajensa daidai ya yi, masoyinsa ne. Kuma duk yadda kai kake ganin ka yi daidai ka ƙware, a wajen wani nakan ne ba daidai ba, shi na wancan ɗin shi ya burge shi. To mu mutunta junanmu. Kuma mutum komin daidansa dole shi ma yana da kuskure, duk kuskuren mai kuskure kuma yana da daidai. To mu yi ƙoƙari mu sasanta i junanmu. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ubangiji ya kira da babban murya ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani su fa muminai ƴan uwan juna ne, ku sasanta tsakanin junanku, ku sasanta tsakanin junanku. A cikin zaman lafiya ake samun ci gaba, a cikin zaman lafiya ake samun haɓakar arziki, a cikin zaman lafiya ake samun dukkanin wata ni'ima. A cikin tashin hankali ba a samu. Wallahi idan za ka zauna masana su yi maka lissafi na asarar da jihar Kano ta yi na faɗan manyan Kano ta fuskar siyasa, ba ƙaramin asara Kano ta yi ba. Hakanan in za a gaya maka asarar da Kano ta yi ta fuskar faɗan sarakunan nan guda biyu, ba ƙaramin asara jihar Kano ta yi ba. Ba ƙaramin alkhairai ne suka kuɓuce wa jihar Kano ba. Sadaka muna gama kowa da kowa da Allah, ba wai sai su ba, kai ma je ka sasanta da maƙocinka. Mafi girman wanda zaka sasanta da shi, sasanta da iyayenka. In Allah ya bar mu yau da laifin saba wa iyaye kadai da 'ya'ya suke yi, ya ishe mu bala'i. Wallahi ba wai zancen shugabanka kowa zai zama, in Allah zai kama ka da laifin saba wa iyayenka kadai ya isa da rayuwa ba za ta yi maka daɗi ba. Wanda na san ana tsaka da zanga-zangan nan, idan kuna bin social media, akwai yaron da aka kama, in ban kuskure ba ko a wannan jihar ko a wani jiha, ya kashe ubansa, ya daddatsa shi gunduwa gunduwa, ya binne shi a gida. Bincike yasa aka gano, aka kamo shi, aka zo aka haƙo gawar uban. Ga hoton uban, ba za a iya nuna gawar ba saboda daddatsa ta aka ce gunduwa gunduwa ya masa a gida bayan ya kashe shi. Yanzu duk wannan muke tsammanin za mu zauna lafiya? Wallahi ba za mu taɓa ganin daidai ba, ba za mu taɓa zama lafiya da irin wannan abubuwan ba. Ba mu ma kama hanyar zama lafiya ba, ba mu ma kama hanyar zama lafiya ba. Allah ya sa mu dace. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babun ba'athu Abi Musa wa Mu'adh ila al-Yaman qabla hijjatil wada. Babin da yake bayani akan aika Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh dan Jabal zuwa Yaman, an yi hakan ne kafin hajjin bankwana. Hadisi mai lamba ta 1131, hadisu Anas, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yassira yassiru wa la tu'assiru. A can kaga mutum biyu annabi yake magana da su, su waɗancan gwamnoni da ya aika, sai ya ce yassira, Aka yi amfani da alifin tasniya, su biyu. To amma yanzu abin kowa da kowa ma ana magana da shi. Yassiru, ga wawul jam'ina, ku sauƙaƙa. In ɗan kasuwa ne, ka zama mai sauƙaƙawa. In shugaba ne, ka zama mai sauƙaƙawa. Kar ka ce shugaba ya ƙuntata, ai shi dukiyar gwamnati ce, kai kuma a kasuwancin ka ba za ka sauƙaƙa ba, ai kai kayanka ne. A'a, da tasan da takan duk ta Allah ce, kuma duk ya ce ku sauƙaƙa. Yau za ka ga da yawan 'yan kasuwa da su ake zagin masu mulki, amma su kuma suna nan suna nasu gallazawar. Na faɗi wannan a huɗu ba ƙila sati 2 ko 3 baya da suka wuce. Mafi yawancin wahalar da muka shiga, tasirin son zuciyar 'yan kasuwanmu ne. Abin da zai nuna maka haka, abin da ya faru ɗin nan bayan zanga-zanga, wannan ƙare-ƙaren kuɗin, an tambayi manya-manyan kamfaninnikan fulawa da kaza da kaza, sun ce su ba su ƙara kuɗi ba. Manyan 'yan kasuwa su ba su ƙara kuɗi ba. Suwa suka ƙara? Ƙanana, wanda da su kuma a titi za a zagi gwamnawa ne, a zagi shugaban ƙasawa ne, a tsine masa, a kai shi wuta. Shi kuma yanzu jira yake ya mutu ya tafi aljanna saboda gidan babansa ce. Duk da wannan muguntar tasa. Ka san akwai wani ideology, akwai wata hauka da take cikin kwakwalen mu mu talakawa. Muna ɗauka kawai talauci lasisin shiga aljanna ne. Kawai da yawan talakan Najeriya yana ɗauka kawai shi da ya mutu, kawai shi tunda talaka ne, tunda ya sha wuya, sai ya shiga aljanna. To ka farka, ƙarya kake yi. Ba inda Allah ya sa wannan sharaɗin. Talaucin ka daban, sannan ayyukan shiga aljanna daban. Za ka iya shan talauci a duniya kuma ka je ka shiga wuta in baka yi aikin shiga aljanna ba. Allah ya kiyaye. Kuma ina jin wannan yana daga cikin abin da aka koya daga cikin karatuttukan Malam Ƙala, Allah ji kansa da rahama. Wata rana ya ce kuma idan yi addu'a dole ma Allah ya karɓa. A wani kaset ɗinsa na ji ya ce saboda Allah ya sani wahala nake sha. To ina ne wahalar ka ta zama lasisin kai addu'a Allah ya karɓa? Ya danganta me ya ja ma wahalar. Kai ka jawa kanka? Wahalar ta gaskiya ce ko ta ƙarya ce? Ta daidai ce ko kuma ta san zuciya ce? Za ka iya shan wahala a san zuciyarka, wahala a aikin banzanka, wannan bai da alaka da Allah, kai ka jefa kanka. Da haka mu gane da kyau, talauci baya zama lasisin shiga aljanna, kamar yadda kuɗi baya zama lasisin shiga wuta. Fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Idan mutum ya gaskata Allah, yayi aiki na alkhairi, Allah ya ce za mu kai shi zuwa ga sauƙi. Saukin shine aljanna. Wanda kuma ya rowa, ya ƙaryata aljanna, ko da talaka ne, Allah ya ce fa sanuyassiru lil usra, za mu sa shi cikin wahala, wahalar duniya da wahalar lahira. Da haka mu gane imani da ayyuka nagari su ke kai mutum aljanna, ba talauci ba, ba kuma kuɗi ke kai mutum wuta ba. Idan ya nemi kuɗinsa ta halal, ɗan aljanna ne. Ya kashe su ta halal, ɗan aljanna ne. Ya imani da Allah, ɗan aljanna ne. Amma yayi talauci ba imani, yayi talauci ba kyakkyawar zuciya, yayi talauci ga kaza, kuma ɗan wuta ne. Ba ruwan Allah ya tausaya masa da talaucinsa. A'a, talauci wani abu ne daban, kamar yadda dukiya wani abu ne daban. Jarabawa ce ta rayuwa. So ake ka ci jarabawa ta hanyar ka zo kuma kai imani, kai aiki na gari. Shi yasa zaka samu da yawa talakawa a wuta, za kuma ka samu da yawa masu kuɗi aljanna, za kuma ka samu da yawa masu kuɗi a wuta, za kuma ka samu da yawa masu kuɗi aljanna. Da haka wannan ba shine ka'ida ba. Irin su Uthman ibn Affan masu kuɗi ne wanda tun a duniya manzo Allah ya ce 'yan aljanna ne. Irin su Annabi Sulaiman, mai mulki, mai kuɗi, kuma 'yan aljanna ne. Amma irin su ɗan Ƙaruna, mai kuɗi ne, kuma tun daga duniya aka sa shi a wuta. Yanzu maganar da muke maka yana wuta kuma zai ci gaba. Ubangiji ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda. Da ya fusata Allah, ba ma shi kadai Allah ya sa a wuta ba, har gidansa sai da aka sa a wuta. Lokacin da za a kashe shi sai aka saita wuta ƙasan gidansa, sai aka sa gidan yayi sinkin, ya ƙasa ta dare ya fada ciki, har gidan komai. Allah ya ce bihi wa bidarihi al-arda, da shi da gidan nasa muka jefa su a cikin wutar jahannama, muka tsunduma su, muka rarake ƙasan gidan, gidan ya rubta ya fada. Kai ka san ya ciyo tafi ƙarfin cikinsa. In kai ƙaramin ɗan iska ne ma kai wa Allah laifi, kai kaɗai zai tsame ya kai wuta, sai a ƙyale gidan.
Amma in iskancin ya kai iskanci, to har gidan ma, har bulan ma sai an ƙona, ba ragayya. Kuma Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Mu ga 'yan dabar tasa da suka isa su zo su hana mi masa azaba. Mu ga 'yan jagaliyar da suka isa su biyo shi makabarta su hana mi masa azaba. Mu ga in jami'an tsaron ne wanda za su zo makabarta su hana mu kama shi. Yadda za ka san Allah ya fi gaban kowa. Duk wanda zai zo ya kewaye kai, ya ziga ka, ya maka kururuwar shedan, ya ce sai kai, ƙarya yake yi. Ka mutu ka gani. A kai ka makabarta awa 2 zai iya tsayawa? Wallahi ba zai iya tsaya ba. Yadda za ka gane Allah ya gama da kowa, ƙarfe 2n dare da matarka da 'ya'yanka da kowa a ce su taho makabarinka, ka gani in za su zo. Wallahi ba za su zo ba. Matarka da ita ka fi wa kowa wahala ta kuɗin da ka samu, duk abin da ka samu ita tafi cin mai yawa. Domin in dai namiji na gaske ne, mai kula da iyali ne, in ya samu 10 to matan ne ke cinye shida, da ƙyar yake cin biyu a aje biyu. To kaga su suka fi morarka, su suka fi morar rayuwarka. To amma ka mutu, in aka yi 7, aka yi 40, ta kwanta bacci tana ganin ka, sai ta tafi wajen wani malami da laya da rubutu don ka daina zuwa. Ta fa san ba zuwan gaske kake ba, amma sai ta ce yana zuwan mun da daddare. Gidanka fa kake zuwa, in ma zuwan ka yi, amma ba a so ka dawo. To kai mahaukacin ina ne? Mahaukacin ina ne za ka yi faɗa da Allah don wannan sakarcin na rayuwa, abin da bai da tabbas? Allah ya kiyaye. Da haka ina barayin gwamnati masu sace kuɗi don 'ya'ya su ji daɗi, sace kuɗi don mata su ji daɗi? Wannan shine ƙarshen abin da zai faru. Za ka mutu, a ɗauke ka a kai ka gona a binne ka. Ko a mafarki kake dawowa, su ne Nijar, su ne Maroko, su ne Senegal, a ba su wuridin da ka daina dawowa. A ba ta zobe ta kwankwama a hannu na in ka ta sa zoben wai ba za ka zo ba. Gidanka, matarka, 'ya'yanka, to ina ga sauran al'umma? Sai ka tunanin wani ɗan jagaliya zai zo ya tsaya maka a kabari, zai zo ya cece ka? Ka yi ta kanka kawai malam, ka sasanta da Allahnka, ka zauna lafiya. Rayuwar kwana nawa ce? Shekara 30, shekara 40, a sakan biyu ta zama labari. Ku ba mu labarin waɗanda aka harbe a lokutan zanga-zanga, wanda suka mutu a ranar. Jiya fa ba su san za su mutu ba, jiya fa ba su da bajet ɗin mutuwa. Abin da suke ji kawai za su fita su yi zanga-zanga, su yi kaza, su yi kaza. Wani da ake bani labari wanda harshashi ya same shi, ya kulle kejinsa na cajin waya ya rufe. Kaga shi ba ma abin ya je ba, amma wallahi aka ce kawai sai jini aka gani yana fitowa ta karkashi. Harshashi ya shige, ya yi bitin, ya je ya fasa masa kai. Kun jaza masa musiba, kun jaza masa bala'i, bai ji ba bai gani ba. Sai Allah ya kyala wannan abin? Ai ko kai mai hankali ba za ka bar wannan abin ya tafi a banza ba, ballantana Allah. Wallahi waɗanda suka jawo wannan musibar su kiyaye ta, daga kan su shugabannin azzaliman da su wanda suka shirya zanga-zangar. Wallahi kowa sai Allah ya kama shi akan waɗannan jina ne, musamman na wanda basu ji ba basu gani ba. Waɗanda suka fita sata, sata ba kafirci bace. Muna roƙon Allah cikin afuwarsa da yafiyarsa ya yafe musu, amma dai sun wa kansu asara, sun wa kansu asara. Waɗanda kuma suka ingiza su, suka yi musu ingiza mai kan turuwa, wallahi ku ci gaba da istighfari, amma wallahi za ku je ku da Allah, za ku je ku da Allah, saboda kun yi musu kiɗa na shedan, kun musu kururuwar iblis. An gaya muku, an gaya muku, kuka yi ta zuga 'ya'yan mutane. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu a nan masallacin, yaro ne a makaranta ta yake, banan nan mun yi jarabawa da shi SS2 ya gama, going to SS3 ko Bashir ɗan agajinmu ne, yana zuwa nan agaji, yana ci wanda aka harbe. Ranar da aka yi abin, mun idar da sallah kawai aka gaya mun cewa harsashi ya same shi. Mahaifiyarsa tana Saudi Arabia, ta bugo min waya tana kuka kullum, lokaci bayan lokaci tana kira na, "Malam, dan Allah yaro na kaza, a kula da shi, ai kaza, ai kaza." Damuwarta yaya wannan yaro zai zama mutum. Amma ranar katsan ƴan uwanta da suke riƙonsa a nan suka ce wallahi ba mu san ya tafi ba. Da na je musu gaisuwa suka ce sai daga Saudiya ma ita ce ta kira su take gaya musu. La'alla lokacin da aka harbe shi kafin ya mutu yake ba da lambar mahaifiyar, aka kira ta aka gaya mata. To yanzu dan Allah wannan uwa tana can bata ji ba bata gani ba, ku yi kururuwar shedan, ɗanta ya fita aje a kashe ta, a kashe shi, a sa mata wannan bakin ciki da tashin hankali da Abin nan ba za ta iya tana rabuwarta da shi ba. Ƙila shekara 1, shekara 2 ba su haɗu ba, sai wannan baƙin labarin ya kai mata. Kuma kuna cewa wai 'yanci kuke so su nema. Me yasa ba ku tura 'ya'yanku ba? Duk wani malami da zai zauna yana shan iska, yana nuna shi wani jarumi ne, ko fita ai zanga-zanga, ina yake, ina 'ya'yansa? Inda gaske ne su jagoranci zanga-zanga. Duk kuma wanda zai zo ya ce maka ai ɓata gari sun shiga, ba a gaya maka ba? Tun ba wani malami da bai gaya muku ba. Kun caja yaran nan ne? Yaushe kuka zauna kuka yi musu nasiha suka gane zaman lafiya da tashin hankali? Yaran da suka ci zaɓe suka yi fasa dukiyar mutane, suka ci zaɓe suka yi kaza, kuma sai yanzu kuke yaran da suka shiga dukiyar al'umma suna kiranta da suna ganima kwana-kwanan nan ba a daɗe ba. Yanzu su zaka zo ka ce su fito neman yancin su kuma su na zaman lafiya? Ai ƙarya kake. Duk wanda zai ce ai daman za ta an gaya maka dama, an gaya maka ba inda za a yi zanga-zanga ba ta gari ba su shiga sun lalata ta ba. Ƙasan masu hankali ma, ballantana tamu, tare da girmamawa ta mahaukata. Ƙasan masu hankali ma, a ranar da ake wannan zanga-zanga a nan, a Ingila ma ana zanga-zanga, kuma the same abin da yake faruwa a Kano shi yake faruwa a Ingila. Su kuma suna zanga-zanga akan ba sa son bakin haure. Duk ƙasashen da suka je suka kunna yaƙi, yanzu 'yan ƙasashen suna guduwa suna zuwa musu gudun hijira, kuma sun ce ba sa so. Abin da muke faɗa kullum, idan ɗan Najeriya ya kuskure ya kunna wa Najeriya, amma wallahi baka isa ka je Nijar gudun hijira ba. Ba za ka raina wayanka ba sai ana yaƙi a ƙasar ka, ka tafi wata ƙasa ka gani. Ba za a karɓe ka ba. Gatanka shine kana ƙasarka, gatanka shine ƙasarka tana zaune lafiya. To ga su Turawa suna cewa su zanga-zanga su, ballantana ya san ina ce hanyar da zai gudu. Zaman lafiya shine amfanin kowa. Yanzu baya da wani abin alheri da ake yi a jihar nan, kasuwanci ya tsaya. Sa'ad da muka yi aka bar mu muka yi sallar Juma'a, aka ce mu fita ƙarfe 10 mu dawo ƙarfe 5. To wannan ma dan wai abin bai kai inda ya kai ba, amma in ya kai inda ya kai, Juma'a ma ba za ta yi ba. Majalisai daman irin waɗannan duk babu. Wannan yake nuna maka kowa yana buƙatar zaman lafiya. In malami ne kai a masallaci, kana buƙatar zaman lafiya, domin sai da zaman lafiyar ne ake sallah, sai da zaman lafiyar ne ake karatun. In ɗan kasuwa ne kai, kana buƙatar zaman lafiya, sai da zaman lafiyar ne ake zuwa kasuwar. Kai ko mai siya ne kai a unguwa, kana buƙatar zaman lafiya, dan in ba zaman lafiya ba za ka je ka siya ba, ballantana mai siyarwa ya buɗe ya siyar. Mata suna buƙatar zaman lafiya, maza suna buƙatar zaman lafiya, manya suna buƙatar zaman lafiya, yara suna buƙatar zaman lafiya. Bankuna rufe su aka yi, ballantana ma'aikatan gwamnati rufe su aka yi. Kuma ka duba wani abu da aka yi har ila na ta'addanci, wai a gari irin na Kano a ce wai da aka yi wannan abin masallatai ma ba su kuɓuta ba. Masallatai, masallatai, a nuna maka masallatai a cikin sakatariyar Audu Bako. Kuma wani zalunci har ila yau, an je ma'aikatar shari'a an lalata duk wani rekod na shari'a. Yanzu kila wani shekaran nan zai gama zaman kurkukunsa, kun kona masa shari'ar, yanzu ta lalace babu ita. Ba ƙaramin barna aka yi ba, ba ƙaramin sharri aka shuka wa wannan gari ba. Amma fa sai da hankali ake ganowa. In rai ya ɓaci, kada hankali ya gushe. In rai ya ɓaci, kada hankali ya gushe. In ba haka ba za ka je garin neman yancin ka ciko ya biyo gyattai. Garin neman yancin ka, yanzu kila wani yayanka ne ko kaninka za a sallame shi a kurkuku, ka je kun kona kotu, yanzu babu takardar shari'a ma kwata-kwatanta, yanzu ka mai da shi ruwa. Allah ya rufa asiri. Da haka dai manzo Allah ya ce bashiru wa bashiru wa la tunfiru, ku zama masu albishir, kada ku zama masu kora da hali. Ma'ana ko da yaushe dai mu zama masu sauƙaƙawa, kada mu zama masu tsanantawa. To sannan mu fahimci me ake nufi da sauƙaƙawa. Sauƙaƙawa ba shine wasa da addini ba. Akwai waɗanda sun fahimci sauƙaƙawa shine wasa da addini. In kana sallah daidai irin ta Annabi, a ce ka fiye tsananta, shi ya fi so ya ga kayi ƴar faki, wai shine sauƙaƙawa. In mace ce ta sa hijabi, ya ce kai ta fiye tsanani, tsananin addini. In kai ne ka ɗage wandonka, ka fiye tsananin addini. To wannan a fassara 'yan duniya kenan, ba a fassara Annabi ba. Mazala duk da ya ce a sauƙaƙa, Amma shi ya ce a yi kaza daidai, a yi kaza daidai, a yi kaza daidai. Kaga kenan babu cin karo tsakanin sauƙaƙawa da yin addini daidai. Sauƙaƙawa ana nufin a abubuwan da addini bai tsananta ba, kar ka tsananta wa mutane. Na ba da misali wanda za mu fahimta a sallah. Manzo Allah ya gaya mana duk wanda zai wa mutane sallah a matsayinsa na lima, duk yadda kake takama da tilawa, ka ja su a hankali. Fa inna fihim ad-da'ifa was-saghira wa dhal haja. Manzo Allah ce domin a cikin su akwai mai rauni, akwai yaro ƙarami, akwai ma'abocin buƙata. Wani kawai zuwa ya zai wuce ta wajen masallacin ku sai ya ji sallah, saboda imani ya ga ba zai wuce ba sai ya kafe babur ɗinsa ya shigo masallaci ya samu sallah. Amma wata buƙata ce take jiransa, kila 'yan kasuwarsa ce, kwastoma sun zo, amma imaninsa ya tsare shi akan ya je wajen kwastoma bari ya fara sallah. To yanzu sai ka tsaya ka ja shi sallah, kwastoman na har suka gaji da jiransa suka tafi wata rumfar suka yi ciniki. To yanzu idan ya tafi ya tuna asarar da ya yi a sanadiyar ka, goben ya zo wucewa ko kana Allahu akbar sai dai ya ƙara giya ya wuce, saboda in an bi ka asara ake yi. To amma kai masa sallah sai ya je ya samu kwastomansa, ya samu ladansa na Allah, ya ci duniyarsa, ya ci lahirarsa, ina asara a cikin wannan? Ko kuma ka zo ka ja shi doguwar sallah, wani ya zo har ya balle masa security mashin ya gudu da shi, ba wai bai daure ba ne, amma kai masa dogon ruku'u yana ji ana kikiki kikiki aka balle man mashin. To kaga sallar ka ba ta yi masa rana ba, ka cutar da shi. Ko kuma ya ci abincinsa ya ƙoshi, kai masa dogon ruku'u har sai da ya yi amai. Domin akwai waɗanda suke mugun ci musamman da azumi, da an yi dogon sujada kaga taliya tana biyo hanci.
Ba da lada. Ya ƙara wa lafiya.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ilmi, kai la yanfiru. Kun gama tsine musu sun ce kar ku yi zanga-zanga, kuma da kuka ƙi jin maganar su kuka yi zanga-zangar, kuma dai su suka zo saboda rahama suka rinƙa yi muku sallah, suka rinƙa yi muku addu'a, kamar yadda yanzu ma za mu yi addu'a, saboda hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kama dai ku gane tausayinku ne, ku gane jin ƙai ne. Wannan musibar duk tare take cin mu, duk tare take cin mu. Ba a zuwa kanti a ce bambancin kuɗin da malami zai sai sukari da bambancin da zaka siya. Bal ma abin da mu muka gane, wani abokina yake gaya min, ya ce kar ka yadda ka je kasuwa zaka sai abu wani ya zo yana cewa akramakallahu, ya ce da haka suke cutar ka, su bakka kai ciniki, saboda suna ɗaukan malamai wawaye ne ba su san kuɗi ba. A'a, kar ka yadda wani ya zo yana maka akramakallahu, ku tsaya ku yi ciniki kawai. Kai tsaye tsaye ji akramakallahu nan a kasuwa muke, gaya min nawa ne kuɗin kayanka, in yayi min in siya, in zan taya in taya. To haka fa muke rayuwa da kowa da kowa. Ba ku da asibiti daban na malamai daban, ba ku da kasuwa daban ta malamai daban, ba ku da farashi daban ta malamai daban. To amma ba abun mamaki ba ne, annabawa da yawa ma an kashe su, annabawa da yawa an kore su daga garinsu, ba irin sharrin da ba a yi wa annabawa ba. Sai ka ɗauka za ka hau kujerarsu kai ka zauna lafiya? Kuma sai ka gode wa Allah da ka zo a layi kai irin na annabawa, shi kuma mai zagin ka ya zo a layi irin na masu cutar da mai annabawa. Ba an raba ba?
Ba da lada.
Shikenan kowa sai ya bi layin da ya masa. Ubangiji ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimi. Ba wani annabi da ba mu sa masa yan adawa ba, amma yan adawar criminal ne, mujrimina ne. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kafin ai zanga-zangan nan na ga maganganun da Profesa Isa Yalwa, Mansur Isa Yalwa, yayi wasu bayanai. Shi ma yana da cikin malamai da suka yawaita maganganu akan maganar zanga-zanga da illolinta. Da na bi comment sai na ga wani ya ce, wai malaman nan wai gani suke faso sun fi kowa hankali." To yanzu an gane su ne masu hankali ko su ne mahaukata. Wato yana daga cikin abin da Allah ya yi hisabi na kusa-kusa, ba a je nesa ba fa. A cikin sati 2 fa aka yi alƙiyamar, aka yi hisabinta a cikin sati 2. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na ga wata abin ya bani mamaki, ba faɗa nake yi dan wai wata abin nan ba, amma dai abin wai mamakin ya kai har haka. Wata ce ta je aikin haji ne ko umra, Tana ɗawafi cikin waɗanda take tsinewa har malamai, har da babanta, inda babanta ma a ciki, tsinannun malaman nan, Allah ya kaza. Yadda zai nuna maka haukar ta kai hauka. A ce abu da ubanka, in ma ubanka ne, ba sai kai masa addu'a shirya ba. To amma wai tana so ta nuna maka ita wai da gaske ita ƴar gwagwarmaya ce, amma a wajen masu hankali tantiriyar watsatsiya ce. Domin ba ubanka ba, ɗanka ma in yana abin da bai dace ba, tsine masa kake ko shirya kake roƙa ba? To amma uba har ya kai abun wasa irin haka a wajen al'ummar mu? Ko ubana ne kaza. Abin da wannan yake nuna wa duk mai hankali, hankalin al'umma fa ya tafi inda baka tsammani. Kuma ba komai ya ja haka ba, jahilci ne, shine uwa uba. Ko da mutum yana takamar kila yayi digiri a University of kaza, ya je America, ya je kaza, in dai baka da wayewa addini, jahili ne kai. Da sunan wayewa zaka zo kana daba wa kanka wuka baka sani ba. Ba wai kai da ka je cirani Turai kai karatu ba, 'ya'yan Turawan ma in abin duniya ya kacame musu, kashe kansu suke yi. To duk mutumin da zai kashe kansa saboda wata damuwar duniya, ya nuna maka ya san kansa? Ai dabba ne. To wannan shine bambancin addini da kuma wanda bai da addini. Shi duk zafin pressure a wajen mai addini yana da abin da yake masa control ɗin wannan pressure da tension ɗin, yana da regulator. To da haka wannan yana daga cikin abin da muka yi asararsa, muke lacking ɗinsa. Kuma yana daga cikin wani abin da duk da in an samu matsala zaka ta wani abin zaka kalli wasu abubuwan kuma da za su burge ka. Cikin abin da ya burge ni, wato tasirin addini a Kano, har ɓarawo addini yake yi. Saboda a cikin 'yan zanga-zangar na akwai wanda sata suke amma hasbunallahu wa ni'mal wakil suke cewa. Ma'ana shi ɓarawon Kano ma a satar tasa akwai addini. To wannan kuma abin ka yaba ne. To kaga wannan kuma zai bakanta wa waɗanda suke ganin addini daban, siyasa daban, rayuwa daban. In dai mutumin Kano ne, ba a raba hanta da jini, ba za ka taɓa raba masa addininsa da kowace hayaniyar da zai ba. Sata zai sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fasa shagon mutane zai da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantar ta. Shugabanninmu, Allah madaukin sarki ka shirya mana da su. Yan cikin mu ne, daga cikin mu suke. Wani idan aka ce shugaba, kawai shugaban kasa yake kallo. Shugaban kasa shi kadai ba zai iya mulki ba, sai da mataimakinsa, sai da sanatoci, sai da 'yan majalisa. Idan ka tashi ka tsine musu, iyayenka ne, yayyanka ne, abokan babanka ne, maƙotanka ne, su ka tsinewa, kuma tsiniyar gidanku za ta dawo. Kuma a wajen mai hankali da tunani, in dai za ka iya addu'a ka ce Allah yi, to in kana da hankali, a madadin ka ce ya tsine, sai ka ce ya yi me? Ya shiryar. Duk abin da shugabanninka za su yi maka bai kai abin da Abu Jahal da sauran mutanen Makka suka yi wa Annabi ba. Mala'ikan duwatsu aka turo wa Annabi lokacin da mutanen Ɗa'ifa suka yi masa rotse, suka sumar da shi, suka fasa masa kai. Bai yi aune ba sai a cikin kwazazzabo. Yana buɗe ido sai ga mala'ikan da yake control ɗin duwatsun duniya, Allah ya turo shi, ya ce je ka, duk abin da ya ce ka yi, ka yi. Manzala yana farkawa, mala'ikan ya yi masa sannu, ya ce Ubangijinka ne ya turo ni, ya ce in gaishe ka, kuma ya ce duk abin da kake so in maka, idan kana so in haɗa duwatsun nan duk in kwatse su, zan kwatse su. Sai manzo Allah ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye mun da mutane na, ba su san ni ba ne ba. To ina zuciyarka take da zuciyar Annabi? Taka addu'ar Allah ya shirya, addu'ar Allah ya gyara ita ce mai ci, ba addu'ar Allah ya tsine ba. Domin idan kai wa wani addu'a ya shirya, kana da lada. In kai masa addu'a ya lalace, kana da zunubi. To kai wanne ka zaɓa wa kanka? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyarka, ko dai ta wa'azinka ko ta addu'arka, ya fi a tara maka duk dukiyar duniya.
To sannan wani ya je ya sha giya, yayi abin da bai dace ba, ya zo aka yi masa bulala, aka sake shi ya sake sha ya dawo, aka yi masa bulala, aka sake shi ya sake dawowa. Sahabbai suka tashi suna tsine masa, annabi ya ce ahir la tu'inu shaytana ala akhikum, kar ku taimaka wa shaytan akan dan uwanku. Idan shugaban kasa yayi ba daidai ba sai ka ce Allah ya tsine masa, yanzu fa plus zai. Idan gwamnan ka yayi ba daidai ba sai ka ce Allah ya tsine masa, yanzu ba ninka zai yi. Baka tsine masa ba ma yayi, yanzu da ka tsine masa fa ninkawa zai yi. Shine Malam Abubakar Gumi ya ce ai ba mahaukaci irin talakan da yake wa shugabansa addu'ar Allah ya tsine masa. Aka ce malam saboda me? Yace ga misali, kai ne ka je tasha zaka shiga, zaka yi tafiya, ka shiga mota, aka karɓi kuɗinka aka ɗaure, aka ja mota, kwandasta ya rufe ƙofa, direba ya take mota a 100, sai kake addu'ar Allah ya makantar da shi. Akwai mahaukaci kamar ka? Yanzu kana tsammanin sai ya makance kai ka sauka lafiya? To ya ce wannan shine misali na hankali ga wanda yake yi wa shugabanninsa mummunan addu'a. Kuma ku shugabanni, dan talaka bai muku mummunan addu'a ba, ba shi yake nuna Allah ba zai saka masa ba. Allah zai saka masa. To amma ya ƴan uwa masu albarka, mu sani baya daga cikin koyarwa ta addini, baya daga cikin koyarwa ta magabata addu'ar Allah ya tsine, Allah ya tsine, Allah ya tsine, babu ita. Kai kanka cutar da kai take yi. Domin a hadisi ingantacce manzo Allah ya ce laysal mu'minu bit-ta'an wala la'an wala fahash wala badhi. Mumini baya da ɗabi'ar yawan tsina wauta ne. Dan ta tsine ba mumini ba ne. Me yawan alfasha, duk maganar da zai faɗa akwai alfasha, akwai batsa, ba mumini ba ne. Mana imani baya tafiya da waɗannan ɗabi'un. To haka nan mai batsa, in dai kaga batsa ta auri bakinka, to alama ce ta baka da imani. Ɗabi'ar imani ba ta tafiya da waɗannan miyagun ɗabi'un. Za ka mu tsabtace harshenmu daga miyagun maganganu, mu tsabtace harshenmu daga miyagun addu'o'i. Kuma kullum ka rinka kwatanta kanka, kaddara kai ne kake matsayi irin nasu, wacce za ka fi so a yi maka addu'a, shirya ko tsinuwar? Ai za ka fi so a yi maka ta shirya ko? Kaddara ɗanka ne, kaddara wan babanka ne, kaddara babanka ne. To da ka yi wa mutane irin abin da kake so su yi maka na alkhairi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka rasu a cikin wannan rurruma, Allah maɗaukin sarki ka ji kansu da rahama. Iyayensu Allah maɗaukin sarki ka ba su haƙuri, da dukkanin al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu mafita cikin wannan ƙangi da muke rayuwa a cikinsa. Allah mun san laifuffukanmu ne. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ba wanda zai iya kawo mana ɗauki a cikin wannan yanayi da muke ciki in ba kai ba. Mu mun san da wannan. Duk lokacin da kake cikin matsala kake jin wani zai iya ba Allah ba, to baka kama hanyar ma ka fita daga matsalar ba. Ga kyakkyawan misali, Ubangiji ya gaya mana sahabbai sun samu kansu a cikin wani hali na kunci, sai suka ɗauka suna da wata dabara da wani wayo ba Allah ba. Sai Allah ya basu, sai da ya wajiga su. Daga baya suka yi saranda suka dawo, sai karɓe su. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. Sai da suka tabbatar da ba mafita, duk wata dabara ba za ta iya ci ba, sai an dawo ga Allah. Da suka dawo, thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Sai karɓi tubansu. Shi daman mai rangwame ne, shi daman mai jin kai ne. Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka rangwanta mana, Allah ka ji kanmu. Allah ƙasanmu ka ba ta lafiya, ka ba ta zama lafiya. Allah ka ba mu haƙurin zama da juna. Allah ka yalwata mana arzikinmu. Allah shugabanninmu ka shirye su, mu ma ka shiryar da mu. Iyaye, lallai lallai akwai babban ƙalubale na kula da tarbiyyar 'ya'ya. Lallai lallai akwai babban ƙalubale na iyaye game da kula da tarbiyyar 'ya'ya. Allah ka ba wa iyaye damar sauke nauyin da ka ɗora musu na tarbiyyar 'ya'yayensu. Allah ka hore musu dukkanin wata ɗawainiya. Wannan shine ƙarshen majalisunmu, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Wannan karatun kaɗai shi muka dawo, sai doka ta sake duba zuwa ga mafiya yawancin 'yan karatun 'yan unguwa ne, a unguwa ake.
Ba wai titi za mu fita ba, shi yasa ni kaina ɗin ba titin zan fita ba, shi yasa. Amma ni ma da titin zan fita ba zan fita ba, ko ba haka ba? Wannan ita ce ka'ida. Har yanzu doka tana nan a 6 zuwa 6. Idan mun ji wasu sabuwar dokar an ɗage ko an ƙara lokaci da zai ba mu damar mu ci gaba da karatuttuka, to sanarwa za ta biyo baya na a ci gaba da sauran karatuttuka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.